وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوى الوصال.
دون نفاده الأدلة.
Masu shirya na yanaka kuma bayan ƙarewarsa.
وبار علم
Sannan kogi ne na ilimin hususiya Annabi sallallahu alaihi wasallama macikin ruwa,
لا تكدر دلا.
wanda guguna babu suna gurɓata shi.
ولكننا بالمعروف
Sai dai cewa mu mun zo cikinsa da yake abin da yake abin sani na daga abin da yake mafi yawa nasa yana cikin hadisin Bukhari da Muslim
مما أكثره والمشهور المصنف.
Da wanda yake mashhuri na littattafai.
واقتصرنا في ذلك
Sannan mun takaita a cikin wannan kare kullun da kaɗan daga mai yawa da kuma kaɗan daga mai kwaranya.
من كل وغيد ورأينا أن نختم هذه
To sai muka ga mu cika wayannan fasalai da ambatan hadisin nan na Sayyidina Hassan dan Abi Dalibi daga shi kuma da ya rawaita daga Hindu dan Abi Halata, saboda hadisin ya tattaro tadodin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sufofin nan nasa masu yawa
بذكر حديث جمعه من وأوصافه وإدماجه
da kuma yadda ya cuɗanya jumla wata ke mai isa na daga tarihin manzon Allah da falalolinsa.
ونسله
Sannan mu sadar da wannan babi da faɗakarwa mai taushi a bisa bakin kalmomi da suka zo a hadisin da abin da ke ka iya rikitarwa.
على غريبه ومشكله. حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ.
Alƙazi Abu Aliyun yaman hadisi shine Al-Husaini dan Muhammadin Alhafizu, Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ne a gunsa malami na ne
رحمه الله. سنة 508.
Shekara ta 508.
قال حدثنا الإمام
Shi kuma ya ce al-Imam Abul Qasim ya mana hadisi,
عبد الله بن طاهر
wanda shine Abdullahi dan Dairuwa Tamimi, a cikin abin da na karanta a gare shi.
فيما قرأ أخبركم الفقيه الأديب.
Ya ce alfaqihu malamin furu'a sannan malamin adabi ya zantar da ku, shine Abubakar Muhammad dan Abdullahi dan Hasanu Annisaburi, da kuma dattijo wanda yake faqihi, wanda shine Abu Abdullahi Muhammad dan Ahmada dan Hassan al-Muhammadi, da kuma alqadi Abu Aliyin Alhassan bin Aliyin dan Jafarin Alwakhshiyu suka haɗu suka ce
أبو بكر والشيخ الفقيه أبو عبد محمد بن حسن والقاضي أبو علي حدثنا أبو القاسم علي بن
Abul Qasim ya zantar da mu Aliyu dan Ahmada dan Muhammadin dan Hassanu Al-Khuzai.
أخبرنا أبو سعيد
Ya ce Abu Sa'idin ya mana hadisi, shine Haisamu dan Kulaibin Ashashi.
على هيثم أخبرنا
Shi kuma ya ce Abu Isa ya mana hadisi, shine Muhammad dan Isa dan Saurata Al-Hafiz Imam Tirmizi.
محمد بن قال
Shi kuma ya ce Sufiyanu dan Waki'u ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Jumai'u dan Umara dan Abdurrahman Al-Ijili ya mana hadisi, yana mai yin shifta daga cikin littafinsa.
إملاء قال حدثني رجل
Ya ce wani mutum ya zantar da ni daga cikin ƙabilar Bani Tamimu, daga 'ya'yan Abi Halata, mijin nan nana na Khadija, Allah ya ƙara yadda gare ta, uwar muminai.
من ولد أبي زوج نعم كان أبا
Ana yi masa kinaya da Abu Abdullahi.
عن ابن
Shi kuma ya rawaito daga wani ɗa na Abi Halata, shi kuma ya rawaito daga Sayyidina Hassan dan Sayyidina Aliyu dan Abi Dalibin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce na tambayi dan uwan mahaifiyata shine Hindu dan Abi Halata.
ابن أبي سألت خالي قال القاضي
Alƙadi Abu Aliyun, Allah ya jin kai gare shi, ya faɗa:
قرأت على الشيخ أبي طاهر
Na karanta hala har ila yau a bisa Shehu Abu Dahirin, wanda shine Ahmadu dan Hassani dan Ahmada dan Huda Zada Alkarji Albaƙillani.
أحمد بن قال وأجاز لنا الشيخ الأجل
Ya ce shi kuma a shehi managarci ya yi ijaza gare mu, wanda shine Abul Fadli Ahmadu dan Hassani dan Hairuna.
أبو الفضل قال حدثنا أبو
Suka haɗu suka ce Abu Aliyun ya mana hadisi, shine Hassan dan Ahmada dan Ibrahima dan Hassani dan Muhammadin dan Shazana dan Harbin dan Mihrana, wanda yake kabila Farisa.
ابن الفارس قراءة
Karatuna da ne a gunsa.
وأقر
Kuma ya yi ikirari na karanta a gonarsa.
قال أخبرنا أبو محمد
Ya ce Abu Muhammadin ya mana hadisi, wanda shine Hassanu dan Muhammadin dan Yahaya dan Hassanu dan Jafarin dan Abdullahi dan Husaini dan Sayyidina Aliyu dan Sayyidina Husaini dan Sayyidina Aliyu dan Abi Dalibin, wanda yake abin sani da Ibn Akhi Dahirin, wanda yake abin jingina ga Sayyidina Ali.
المعروف
Kala ya ce
حدثنا إسماعيل بن محمد
Isma'ilu dan Muhammadu dan Ishaqa dan Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya zantar da ni, shi kuma dan Aliyu Zainal Abidina, shi kuma dan Sayyidina Husaini, shi kuma dan Sayyidina Aliyu Abi dan Abi Aliyu dan Abi Dalibin.
ابن علي ابن علي قال حدثني علي بن جعفر
Kala ya ce Aliyu dan Ja'far ya zantar da ni dan Muhammadu dan Aliyu dan Husaini, shi kuma daga dan uwansa Musa al-Kazimi dan Ja'far Sadiqi, shi kuma daga Ja'far dan Muhammadin, daga babansa, daga Sayyidina Aliyu, shi kuma daga Sayyidina Aliyu dan Sayyidina Husaini.
عن أكي عن نعم عن أكي عن ابن عن علي بن قال قال الحسن بن علي
Yace Hassan dan Sayyidina Aliyu ya faɗa.
اللفظ لهذا السند
Shi wannan lafazi ne wannan isnadi ga abin da yake cewa: na tambayi dan uwan mahaifiyata Hindu dan Abi Halata a bisa kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
سألتك عن هلية رسول وكان وصى
To dama ya kasance mai yawan sifantawa ne, ni kuma ina ƙaunar ya sifanta min wani abu daga cikinta wanda zan zama na ratayu da shi.
وأنا أرجو منها أتعلق قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما
Sai ko ya ce Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fahman mai girma ne, abin girmamawa a fili da ɓoye.
يتلالو وجهه
Fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kyalkyali irin kyalkyalin nan na wata daren 14.
يلالو القمر أطول من الموت
Shine mafi tsayi daga wanda yake madaidaicin tsayuwa, shine mafi gajarta daga wanda yake mai tsawo zangangan.
وأقصر من نعم عظيم الهامة
Mai girman makwarkwalar kansa ne, mai tajajjen gashi ne sallallahu alaihi wasallama.
رجل الشعر إن فرق الحقيقة
Idan gashin kansa ya wato idan gashin kansa ya rarraba, farraka sai ya bar shi a rarrabe. Idan ku ba haka ba,
وإلا فلا يجاوز شعره شامته
gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya wuce fata kunnuwansa idan ya bar shi a ciki.
لا هو أظهر
Mai hasken launi ne sallallahu alaihi wasallama, mai yalwar goshi ne, madankwarin gira, macikincin gashin gira, ba tare da haɗewar wato ba tare da haɗewar gira ba, tsakanin gira da gira akwai wata jijiya wannan da idan soso zuciya ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta bullo.
واسع أزج سواء يضر أقل الإرث له نور
Madankwarin karan hanci, akwai wani haske a luhu wanda ya ɗaukake shi.
ويعتبه من لم يتأمل
Wanda bai lura da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama sai ya tansa mai tudun hanci ne, macikincin gemanya ne sallallahu alaihi wasallama, mai maramaran idanuwa, mai sauƙin kundukuki ne, mai yalwar baki ne sallallahu alaihi wasallama, mai ruwan haƙori,
كالسلية دعجا قال ذليع الفم مفلج الأسنان
mai wararren haƙora ko ina akwai wushirya, mai siririn gashin rero ne.
دقيق المسرة كأن عنقه
Kai ka ce wuyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wato jirdumiyatin, wato wuya ne dan mutum mutumi a cikin wato tatuwan nan ta azurfa.
في سماء معتدل الخلق
Madaidaicin halitta ne sallallahu alaihi wasallama, badinan mai jiki ne, mai haɗaɗɗen nama, da cikin manzon Allah da ƙirjinsa duk ɗaya ne, madaukakin ƙirji ne,
متماسكا سواء البطن مشيخ السنة بعيد ما بين المنكبين
manisancin abin da ke tsakanin kafaɗu guda biyu, mai kauran ƙasusuwa na sa,
ضخم الكرام أنور المتجرد
matsaraicin wato mai hasken matsaraita ne,
وصول ما بين اللبة
abin sadarwar abin da ke mai sadarwa abin da ke tsakanin karankar matarsa wasu rata da cibiya ta sa, da wani gashi wanda yake gudana kalhadda kamar sililin zare, matsaraicin nan na nonuwa.
بشعر عالي السدي ما سوى ذلك
Babu gashi a wani guri in ba inda aka faɗa ba.
أشعر الذراع والمنكبين وآل الصدر
Mai yawan gashin zira'i ne da kafaɗu na sa, madaukakin ƙirji ne sallallahu alaihi wasallama, mai tsayin ‘yan yatsu ne, mai yalwar tafi ne, mai ƙarfin tafukan hannayensa ne da digadigansa, mai tsayin ‘yan yatsu ne, ko ku cewa ya ce sa'in al'adarafi, Wasa'ir al'adarafi duk ma'anarsa ɗaya ce.
طويل الزندين راب الراس شتن الكفين والقدمين سائل الأطراف أو قال سائل الأطراف سبط العصب.
Mai siriri jijiyar agara ne.
قمصان الأخمصين.
Mai madankwarin madankwara ne a kafafunsa.
شيع القدمين.
Mai shafaffen digadigai ne.
ينبو عنهما الماء.
Wanda ruwa yake nisanta gare su.
إذا زال زاد
Idan manzon Allah zai gushe, yana gushewa yana mai ciruwa, yana kuma yin taku mai isuwa, yana yin tafiya da sauƙi.
ويكدو ويمشي سريع
Mai gaggawar tafiya ne sallallahu alaihi wasallama.
إذا مشى كأنما
Idan manzo Allah yana tafiya, kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وإذا التفت
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi waiwaya, yana waiwayawa ne baki ɗaya, mai sunkui da ganinsa ne.
التفت خافض نظره إلى الأرض.
Dubansa ya zuwa ban ƙasa shi ya fi tsayi fiye da dubansa ya zuwa sama.
جل نظره
Yawa yawan dubansa wato da gefen idanu yake yi.
يسوق أصحابه.
Annabi yana sa sahabbansa a gabansa ba abin bayansa.
ويبدأ من لقيه
Yana fara wanda ya haɗa shi da sallama.
قلت صف لي منطقه.
Ni kuma sai na ce, To su banta min furcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال
Sai shi Hindu dan Abi Halata ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متوازن الأحزان.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai sadaddan bakin cikinsa ne, madawwamin tintintini ne, Hutu bai kasance ba gare shi, babu yana zance idan ba da buƙata ba, Mai tsawancin kawaici ne.
دائم الفكر. ليس له راحة. ولا يتكلم طويل السكوت. يفتتح الكلام.
Annabi yana buɗar zance, yana cika shi da fatan bakinsa.
ويتكلم
Annabi yana magana da matattarin zance, zancen sararrawabe ne, babu sirri a cikinsa, babu takaitawa, mai sauƙin hali ne, ba manisanci ba, ba mai wulaƙanta mutane ba.
لا فضول ولا تمسا. ليس ولا المهين. يعزم
Annabi yana girmama ni'ima ko da ta karanta.
وإن لا يذم شيئا.
Annabi baya zargin komai.
لم يكن يذم ذواقا.
Annabi bai kasance yana zargin abin ɗanɗano ba, ba kuma yayabansa.
ولا يمدح. ولا يقام لغضبه.
Ba a iya tsayawa idan zuciyar manzon Allah ta sosu, in dai an bijiro da haƙƙi ga Allah bishayin da wani abu, har sai ya yi ramuwa ga Ubangiji.
إذا تعرض حتى ينتصر. ولا يغضب لنفسه.
Amma manzon Allah baya sosuwar zai idan kai nasa, sannan baya ramuwa idan an masa.
ولا ينتصر. إذا أشار.
Idan annabi zai yi nuni, yana yin nuni da hannunsa ne baki ɗaya, tafin hannunsa baki ɗaya.
في كل وإذا تعجب
Idan manzo Allah ya yi mamaki, to sai ya ga yana jujjuya hannun nasa.
وإذا تحدث
Idan manzo Allah yana magana, ita sai sadar biha da tafin hannun nasa.
وضرب بإبهامه اليمنى راحته اليسرى.
To sai ya bugi wato tafin hannunsa ba na daman ba da ibhamarsa ta dama.
وإذا غضب
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ransa ya sosu, sai ya kau da kai, sai ya afuwa.
وإذا
Idan manzo Allah ya farin ciki, sai ya rintse ganinsa.
فرح جل ذهك
Yawan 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 dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama murmushi ce.
ويفتر عن مثل حب الغمام.
Yana kuma buɗar baki a bisa misalin 'ya'yan gajimare.
قال الحسن وكتمتها عن
Sai da na Hassan ya ce, to wannan ilimi mai tsada sai na ɓoye shi ban ga dan uwana Sayyidina Husaini dan Sayyidina Aliyu zamani mai tsayi.
ثم حدثته.
Sannan ran nan sai na zantar da shi hadisin, sai ko na same shi ya ma rigaye ni zuwa gare shi.
ووجدته وسأل أباه
Sai ya ƙara min ilimi ma ya tambayi babansa Sayyidina Aliyu a samu shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mafita ta sa da majalisinsa da kamannin annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن مدخل رسول ومخرجه وشكله. لم يدع منه شيئا.
Wato Sayyidina Husaini bai bar komai sai da ya gaya mana.
قال الحسين سألت
Sayyidina Husaini ya ce, na tambayi babana Sayyidina Aliyu
صلى الله عليه وسلم
a samu shigar annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce,
قال كان دخوله لنفسه
annabi sallallahu alaihi wasallama shigarsa zuwa gida wato linafsi dan kai nasa abin izini ne gare shi a cikin wannananka.
في ذلك. وكان إذا آوى إلى
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro jikinsa zuwa gidansa,
جزاء دخوله
sai ya raba shigan nan tasa juz'i uku, juz'i ɗaya lillahi dan Allah, juz'i ɗaya kuma da ahli dan ahalinsa, juz'i ɗaya kuma da nafsi dan kai nasa.
جزءا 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 ثم جزاء جزءا
Sannan sai ya raba nasa juz'in tsakaninsa da tsakanin sauran mutane.
ويرد ذلك على الآب
Sai ya raddin wannan ka afsa amma wa bil khasat da khassawa,
ولا يذكر عنهم شيئا.
Baya ajiye wani abu anhum gare su.
وكان من سيرة
Ya kasance daga cikin sira ta sa cikin zaɓin nan na al'umma, juz'in nan na al'umma.
إيثار أهل
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi abota falala da izininsa, da kuma yadda manzon Allah yake rabawa a bisa gwargwadon nan na falalarsu a cikin addini.
بإذنه وقسمته على قدر منهم
A cikinsa akwai ma'abocin buƙata guda ɗaya, a cikinsa akwai ma'abocin bukatu guda biyu, a cikinsu kuma akwai ma'abocin bukatu da yawa.
منهم ذو ويتشاغل
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltar da kansa da su, ya shagaltar da su a cikin abin da zai gyara al'amarinsu da abin da zai gyara al'amarin al'umma na daga tambayar da zai dinga yi anhum gare su,
فيما يصلحه والأمة من مسألة وإخبارهم بالذي ينبغي
da ba su labarin abin da ya dace da lahum gare su.
ويقول
Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
يبلغ الشاهد منكم الغائب
mahalarci ya isa wa wanda bai halarta ba.
أبلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغي.
Annabi ya ce ku isan min buƙatar wanda bai samu daman isan min da buƙata ta sa ba,
إنه من أبلغ سلطان
domin wanda ya isa wa da shugaba buƙatar wanda bai samu damar isarwa ba, to Allah zai tabbatar da digadigansa ranar alkiyama.
حاجة من ثبت الله لا يذكر عنده
Ba za a ambaci komai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam illa zalika, sai wannan.
ولا يقبل من أحد غيره.
Baya karɓar wani zance daga wajen wani in ba wannan ba.
قال في حديث سفيان بن وكيع
Ya faɗa a cikin hadisin nan na Sufyan dan Wakiyu, suna shiga, wato suna masu neman abin da yake ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba sa rabuwa face kowa sai ya ɗanɗana.
يدخلون رواد لا يتفرقون عن زواج ويخرجون أدلة
Eh, sannan su fito suna malamai, yana nufin faƙihai.
يعني فقهاء.
Sai na ce,
فأخبرني عن مخرجه.
to ba ni labari a samu fitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya annabi ya kasance na aiwatarwa cikinsa?
كيف كان يصنع؟
Sai ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأذن لسانه
annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana taskance harshe na sa sai daga abin da ya zamanto yana da ruwa da su.
إلا مما يعلفه.
Annabi yana lallashin sahabbansa, baya rarraba su.
لا يفرق. يكرم كريم كل قوم.
Annabi yana karrama mai girman kowane jama'a, yana kuma jibinta shi a kai nasu, yana kiyayen mutane, yana kuma tsautuwa daga gare su,
ويعذر ويعترس من غير أن يطوي عن أحد بشره
ba tare da ya naɗe fuskarsa game da ɗaya ba da ɗabi'unsa.
ويتفقد أصحابه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar sahabbansa, ina wane yake, kwana biyu ban gan shi ba.
ويسأل الناس عن
Annabi yana tambayan mutane kan abin da ke cikin mutanen.
ويحسن الحسن.
Annabi yana kyautata abu mai kyakkyawa, yana katartar da shi, yana kuma wato mummuna mummuna, yana kuma wato an gije shi.
معتدل
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a madaidaicin lamari ne, ba mai sassabawa ba.
غير مختلف لا يغفل مخافة أن يغفلوا
Annabi babu yana rafkana saboda tsoron kasa bai su rafkana ko ku su kosa.
أو يملوا بكل حال عنده أتى.
Annabi ya yi tattalin kowane irin hali inda wunan gare shi,
لا يقصر عن الحق.
Baya takaitawa ga barin gaskiya, baya ƙetare gaskiya zuwa wani nasa.
لا يجاوز يلونه
Wayanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutane su ne zababbi.
وأفضلهم
Mabibicinsu inda wunan ga annabi shine wanda yake mafi gamewa a cikin su wajen nasiha,
أأمهم وأعظمهم عنده منزلة.
wanda ya fi daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne fi kyawun su muwasatan taimako da kuma taimakawa.
أحسنهم وسألته عن مجلسه.
Sai na tambayi sayyidina wato Husaini game da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ما كان يصنع فيه.
Eh, sayyidina Husaini ce na tambayi Sayyidina Aliyu ya manzon Allah yake a majalisinsa, ya yake yi?
فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجلس
Sai ko Sayyidina Ali ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance babu yana zama, babu yana tashi face ya ambaci Allah.
ولا يقوم إلا على ولا يوئن الأماكن.
Annabi baya kama guri ce wannan guri na ne.
وينهى عن
Annabi ya yi hani ma a bisa kama gurare.
وإذا انتهى إلى قوم
Annabi idan ya cike wajen mutane,
جلس حيث ينتهي به المجلس.
to sai ya zauna a inda majalisi ya zama ya cike, sai ya umarni da haka.
ويأمر بذلك. ويؤتي كل جلسائه نصيبه.
Manzo Allah yana ba wa dukkan abokan zamansa darajarsu ta girma,
حتى لا يحسب جليس
har wani abokin zaman nasa ba zai yi zaton cewa akwai ɗaya Mafi girma alayhi gare shi minu fiye da manzon Allah, fiye da shi ga wajen manzon Allah ba.
أكرم عليه. من جالسه أو قام
Wanda ya zauna tare da annabi ko ya tsaya tare da annabi dan wata buƙata, to sai annabi ya ta hakurkurtar da shi
حتى يكون هو المنصرف
har sai ya zamanto shine mai juyawa ya ƙyale annabi.
من سأله
Wanda ya tambayi manzon Allah wata buƙata, annabi baya mai da shi sai da wannan buƙatar, ko kuma da zance mai daɗi.
لم يرده أو بميسور أو قد وسع الناس بسطه
Sakin fuska annabi sallallahu alaihi wasallama ya yalwaci mutane da ɗabi'o'insa, sai ya zamanto mahaifi gare su.
صار لهم وصاروا عنده بالحق
Su kuma sahabbai suka zamanto a sha'anin gaskiya makusanta juna ne, masu fifiko a tsakaninsu da manzon Allah da tsoron Allah.
متفادي في الرواية
Ya zo a cikin wata ruwaya daban,
صاروا عنده بالحق سواء.
sai suka zamanto daidai wa daidai a tsakaninsu da manzon Allah sha'anin gaskiya.
مجلسه مجلس حلم
Kaga mazauninsa mazauni ne na haƙuri da kunya da haƙuri da amana.
لا ترفع فيه الأصوات
Ba a ɗaga kamar yoyi a gaban manzon Allah, ba a laifanta mata a gaban annabi, ba kuma a aibata har alfarma a gabansa.
ولا توبن ولا تنسى فلتات.
Idan an yi tuntuɓe ba a maimaita shi a gaban annabi.
وهذه الكلمة من غير الرواية
To ita wannan kalma ta daga wani ruwayoyi guda biyu ne,
يتعاطفون بالتقوى
suna wato suna soyayyar juna bittakawa da tsoron Allah, suna masu kaskantar da kai nasu,
متواضعين يوقرون فيه الكبير
suna jin nauyin babba a cikinsu, suna tausayawa ƙarami,
ويرحمون الصغير ويرفدون ذا الحاجة
sannan suna yin baiwa ga ma'abocin buƙata, sannan suna jin kan wanda yake baƙo.
ويرحمون الغريب. فسألته
Sai na ƙara tambayar Sayyidina Aliyu a bisa tarihin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallama a cikin gurin zamansa.
في جلساء قال
To sai manzon Allah sai ku Sayyidina Aliyu ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance madawwamin tintin, wato madawwamin murmushi ne, mai sauƙin ɗabi'a ne, mai taushin sasanninsa ne, ba mai mummunan hali ba ne, ba mai kaurara fushi ba, ba mai kwarmato ba ne a kasuwa, ba mai alfasha ba, ba mai aibatawa ba, ba mai yabo ba.
وسلم لين الجاه ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاء ولا ولا مد يتغافل عما لا يشتهي
Yana rafkana kan abin da baya sha'awa ta sa, ba a ɗebe haso daga gare shi.
ولا يؤيس. قد ترك نفسه من ثلاث
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar kansa daga abubuwa guda uku: baya yin riya, baya tara duniya, ba ruwansa da abin da babu ruwansa.
وما لا وترك الناس
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mutane daga abubuwa guda uku.
كان لا يذم
Ya kasance babu yana zargin ɗaya, baya aibata kowa, baya neman al'aurar kowa.
ولا يؤير ولا يطلب ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه.
Annabi babu yana magana sai a cikin abin da yake neman ladansa.
إذا تكلم أدرك جلساء
Idan ku annabi zai yi magana, to sai kowa daga abokan zamansa ya sunkuyi da kai nasa,
كأنما على رؤوسهم الطير.
kai ka ce tsuntsu ne zai zama abu zai sauka akan kawunan nasu.
وإذا سكت
Idan sahabbai sun ga annabi ya yi shiru, to sai su samu damar yin magana.
لا يتنازعوا عنده الحديث.
Ba sa jayayyar zance a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama.
من تكلم عنده
Wanda ya yi magana a gaban annabi, sai su yi kawaici gare shi
أنصتوا حتى يبرغ حديثه
har sai ya gama hadisun hadisi awwalihim, zancen su zancen na farko ne.
يضحك
Annabi yana murmushi na daga abin da suke murmushi daga gare shi, yana yin mamaki na daga abin da suke mamaki daga gare shi.
ويصبر للغريب
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai haƙuri ga baƙo a wauta a cikin magana.
على الجفوة ويقول إذا رأيتم صاحب الحاجة
Har ma annabi yana cewa, idan kun gama abocin buƙata yana neman ta, to ku yi masa baiwa da buƙatar.
ولا يطلب الثناء
Annabi babu yana neman yabo sai daga wanda yake mukafi'in, wanda yake mai sakayya.
إلا من مكافئ ولا يقطع على أحد حديثه
Annabi babu yana yanke zance ga wajen wani har sai wannan ya ƙetare shi, sai ya zamanto ya yanke binti ha'in da tikewa koko da tsayawa.
حتى يتجوز ويقطعه أو قيام. هنا انتهى حديث سفيان.
To a nan ne hadisin Sufyan dan Waki'u ya tike.
وزاد الآخر.
Wani malamin ko wata ruwaya ko sai aka ƙara da cewa, sai na ce, to ya kawai cin annabi sallallahu alaihi wasallama yake?
قلت كيف كان سكوت
Sai Sayyidina Aliyu ya ce,
كان سكوته على
Kawaicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abu huɗu ne: afsa juriya da kiwon kai da gwargwado da tintintini. Amma gwargwajewa ta sa ya tabbata afsa daidaita tsokaci da yin kawaici bainan nasu tsakanin mutane. Amma tuntuntunin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin abin da yake wanzuwa ne da abin da yake karewa. An tarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama juriya a cikin haƙuri. Babu wani abu da yake fusata shi wanda zai wato wanda zai so su zuciya ta sa. An tarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tsautuwa abubuwa guda huɗu. Annabi yana riko da abin da yake mai kyawu don ai koyi da shi, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake barin mummuna saboda liyunta hannu dan a ciki gare shi, da yin ijtihadi na sa da abin da zai gyara al'umma ta sa, da kuma tsayuwa gare su da abin da Allah ya tara musu na daga lamarin duniya da lamarin lahira. To sufantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cike da godiya Allah da kuma taimakonsa. To wannan guri ne na amsa addu'a, kamar yadda aka sani guraren amsa addu'a a cikin Ashfa, to su ne guraren da musamman karatunmu na farko da kuma shi wannan gurin shi ke biye masa a guraren da ake amsa addu'a bayan min annahu sallallahu alaihi wasallam azhar al-lawn al anjala. To ana tsaya a yi addu'a a wannan gurin, kuma marjuwar ijabati ne. Saboda haka wanda da yake da bukatu a wannan guri sai ya zama ya shigar da su. Muna fatan Allah ya biya bukatunmu, magabatanmu Allah ya musu rahama, marasa lafiya gida su Allah ya ba su lafiya, halin da ƙasar mu take ciki Allah ya kama na ɗauki, halin duk inda musulmai suke Allah ya kawo musu taimako. Gaza Allah ka taimaka wa Falastinawa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwanmu na wannan ƙasa da ake ta zuwa a Bauchi a satin nan kafin fara azumi an ce an ɗebe wajen mutum 300 ba kaɗan. To muna roƙon Allah, Allah ya fitar da su, kuma Allah ya mana maganin wannan musifa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati goma ga Annabi.
Salati goma goma ga Annabi.
Amin.
Wallahu uku.
Amin.
Li'ilafi uku. Amin.
Amin.
Al-Fatiha. Fasalun.
Fasali kenan da ka rabe mana
Fi tafsiri garibi hadha al-hadisi.
A cikin fassarar bakon wannan hadisi.
Wa mushkilihi.
Eh, bakin kalmomi da suka zo a cikin hadisin da abin da ka iya rikitarwa shine alkali ya ware su, za a yi musu kowanne a yi bayani a kansa.
Qawluhu.
Da ya ce a cikin hadisin Al-mushazzabi laysa bi dawil, wato bai zamanto ad-dawil mushazzab.
al-mushazzabi.
To ma'anar mushazzabu shine ayil ba'in tulfin hafatan, shine wanda yake ya wato ga tsayi ga kuma rama, kaga ba zai zama an samu kyawu ba kenan. To saboda haka ce manzala ba haka yake ba. Na'am.
Alba'in tuli.
Shine mabayyanin tsayi a cikin rama.
Wa huwa mislu qawlihi.
Shine misalin faɗin nan nasa a cikin ɗaya hadisin.
Laysa bit-tawil.
Yace bai zamanto a ɗawil mamagadi mai tsayi tsayi zangangan ba.
Wash-sha'ru ar-rajulu.
Da aka ce mai tajajen gashi ne shi, to ash-sha'rur rajulu allazi ka annahu mushida, wato kamar gashin da an taje shi fa takassara qalilan, sai zama ya karye dan kadan.
Laysa bisabtin.
Ba mai yalolan gashi ba, ba kuma mai karangiyar gashi ba.
Al-haqiqatu.
Idan an ce alhaqiqatu shine gashinka yana nufin idan ta rarrabu akan kanta, to sai Annabi ya bata a rarrabe.
Arada. Wa illa.
Idan ba haka ba, to sai ya bata maƙusan a ɗaɗɗaurewa.
Tarakaha. Wa yurwa.
Ana rawaitowa ma inin faraƙat a ƙisatuhu ba a ƙiƙatuhu ba.
Wa azharul lawn.
Da aka ce a zaharar launi, ma'anarsa mai hasken launi.
Wasu malaman suka ce in an ce azharu kyakkyawa ake nufi.
ومنه زهرة الحياة
Daga nan ne ma wato faɗin Allah zahartul hayatud duniya, Ai ma'ana adan rayuwar duniya.
أي زينة. وهذا كما قال في
Hak wannan irin yadda ya faɗa ne a cikin ɗaya hadisin.
آخر ليس بالأبيض الأمهك
Ɗaya hadisin bai zamanto fari mai kama da zabiya ba, ba kuma mai wankan darza ba.
ولا بالأدم الأمهك هو الناس
Idan an ce al'amhaku shine mai tataccen fari kamar zubiya.
والآدم
Shi kuma Adamu abin da ake nufi shine asmarul launi, wankar da wato wankan tarwatsa da ake cewa.
الأسمر ومثله في الحديث
Misalin wannan ya zo a cikin ɗaya hadisin cewa manzon Allah fari ne abin cuɗanyawa, ai fi umartun akwai ja tare da shi.
أبيض والحاجب الأزج.
Wato shi ba fari ba kamar bature, ba kuma ja ba kamar a wato zabiya ɗin. To wato tsaka tsaki ke shine musharrabun, abin cuɗanyawa tsakanin farin da ja.
والحاجب
Shi kuma alhajibul azajju da aka ce madankwarin gira, almuqawwasu, wato gira ta zama ta ɗan lankwasa a ɗawil mai tsayi.
الوافر الشعر
Mai cikakken gashi.
والأقناع
Da aka ce al'aƙana ɗin nan mai tsayin karan hanci wanda hancin tsakiyarsa ya ɗaukaka.
السائل الأنف المرتفع والأشم الطويل
Shi kuma al'ashanmu ƙasa batal anfi, wato shine mai tudun shi wannan karan hancin nasa. Eh, shine waya subu mallam ya ta'ammalu ashamma. Eh.
والقرن اتصال شعر الحاجب
Shi kuma alƙaranu shine haduwar wato gashin nan na wato Alhaji bai na magibtai guda biyu.
وضده البلج.
Kishiyarsa kuwa shine rabewa. Dama an faɗa a can hadisin Umma Abadin abin da ya faru kenan, saboda ta kwarjinin manzon Allah sai take cewa ai gashin girarsa tun daga dama haɗe ɓangaren a haɗe ki. Eh, to amma ruwaya da ta zo ta Abu Hurairah da sauransu duk sun tabbatar da cewa akwai bainahuma irqun yadurruhul ghadab.
ووقع في حديث أم معبد.
Ya auku a cikin hadisin nan na Ummu Ma'badin ta sabanta manzon Allah da qaranu.
والأدعج.
Shi kuma da aka ce al'adaju
الشديد سواد الهدف.
Ana nufin wato bakin na jikin wannan idan baki ne baki kiran.
وفي الحديث الآخر
Ko malamai suna cewa ba a cewa haka ko sai ya ce baki silik. Yawwa.
وفي الحديث الآخر أشكال العين.
Ya zo a cikin ɗaya hadisin Ashkal aini, wato idanunsa akwai shukula. Shi shukula ɗin shine wannan jar jijiya da take a cikin farin. Akwai jijiyoyi haka wanda su ne alamu na sadaukantaka. Eh.
وأسجر العين.
Da kuma asjarul aini, duk ma'anarsu ɗaya ce. Wanne ne shi? Wa huwa allazi fi bayadhiha humratu, shine a cikin farin akwai ja.
والضليع.
In an ce abdali da ya ce dali'ul fami, to abdali'u a nan alwasi'u, mai yalwa.
والشنب.
Da aka ce shanabu ɗin nan shine kyawun haƙora da kuma ruwan haƙoran.
رونق وقيل رقتها
Wakila aka ce taushin haƙoran da kuma jeruwa fiha a cikin bakin nasa sallallahu alaihi wasallama, irin yadda ake samu a cikin haƙoran na ƙananan yara.
كما الفلج.
Shi kuma alfalaju shine rarrabewa tsakanin wannan haƙori da wannan haƙori.
ودقيق المسر.
Da aka ce da ƙiƙul masrubati shine wani gashi wanda yake sililin gashi na kamar wato allazi baina sadar wasurra, wanda yake tsakanin ƙirji da kuma cibiya.
خيط الشعر.
Badinu.
بادن.
Da aka ce badinun ɗin nan ma'abocin nama.
ذو لحم. ومتماسك.
Da aka ce mutamasikun ana nufin madaidaicin halitta ne wanda shashin sai ke riƙe shashi.
معتدل. يمسك بعضه مثل قوله.
Misalin faɗinsa ne a cikin ɗaya hadisin.
لم يكن بالمدهم.
Bai zamanto mai sakwab-sakwab ɗin nama ba, bai zamanto mai gajeriya haɓa ba, bi mustarkhil lahami, bai zamanto mai sakwab-sakwab ɗin nama ba.
ولا بالمكلس. أي ليس
Shi kuma almukar samu shine mai gajeriyar haɓa.
الكثير. وسواء البطن.
Da aka ce sawa'ul badan was sadari ana nufin daidai wa daida yake.
أي مستوي. مشيه الصدر.
Da aka ce mushihu sadari,
إن صحت هذه اللفظة.
Yace idan wannan lafazi ya zama ya inganta,
وتكون من الإقبال.
To sai ya zamanto daga gabatuwa ne.
وهو أحد معاني أشار.
Shine ɗayan manonin nan guda biyu na ashaha.
أي أنه
Ai ma'ana cewa shi ya kasance mabayyanin ƙirji ne.
ولم يكن في صدره قعص.
Komo bai kasance ba a ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو تضامن فيه.
Shine ɗamrewa fiye cikinsa, wato komo a ce ya ɗan lankwasa cikinsa, to ba ai haka ba. Ƙirjin manzo Allah daidai yake da cikinsa sallallahu alaihi wasallama.
وبه يتضح قوله.
Da wannan ne faɗinsa yake bayyana gabanin nan da yaji sawa'ul badan was sadari.
أي ليس بمتقاعس الصدر.
Ma'ana ba madankwarin ƙirji ba.
ولا مفاد البطن.
Ba kuma mai babban ciki ba, shine mufadul badani.
ولعل اللفظ مسيح.
Al-imam al-qari ce wala Allah lafaza ta yi lafazin shine masihu bisini.
بالسين.
Eh, wato da sini.
وفتح الميم.
Da kuma yin munjayen ai masa fata.
معنى
Da ma'ana aridu, ma'ana mai faɗi.
نعم.
Eh, alƙali iyar kenan, Allah saka mata alkhairi. Dan malamai suna faɗa wato huwa min ahlil lisani. Eh, to saboda haka fassara ake yi wa wayannan lafazza.
كما وقع في الرواية الأخرى.
Irin yadda ya zo a cikin ɗaya ruwayar.
وحكاه ابن دريج.
Eh, Ibn Durayd ma ya rawaito shi. Muhafafatun bayda'u ghayru mufadatin tara'ibuha masqutan kasajan jali. Eh.
والكراديس.
Shi kuma alkaradisu shine kan yan kan kasusuwa.
رؤوس وهو مثل قوله في الحديث الآخر.
Shine misalin faɗinsa a cikin ɗaya hadisin.
دليل المشاش.
Maɗaukakin kan kafaɗinsa ne da matattarin kafaɗar.
والكتد. والمشاش.
In an ce almushashu shine kan kafaɗu.
والكتد.
Shi kuma alkatidu shine matattarin kafaɗar.
مجتمع. وشتل الكفين.
Da aka ce sassun alkafaini wal qadamaini, ana nufin mai naman su, mai naman tafin hannu da kuma naman digadigansa.
نعم لهيم. والزندان.
Shi kuma ɗawilin zindana da aka ce su ne ƙasusuwan nan guda biyu na zira'i.
عظم وسائل
Da aka ce wa sa'il adrafi, ma'ana mai tsayin yan yatsu ne sallallahu alaihi wasallama.
أي طويل وذكر ابن الأنباء.
Malam Ibn al-Anbari ya ambata cewa an rawaito sa'il al-adrafi, ko cewa ya ce sa'inun bil nun da nuni.
أنه روي أو قال قال.
Malam dan Ambari ya ce duk ma'anarsu ɗaya ne.
وهما بمعنى. يبدل اللام من
Ana canza lamun nan da nuni a ce sa'ila ko a ce sa'ina idan ruwaya ta inganta biya da ita.
من ساعة وأما على الرواية الأخرى.
Amma a bisa ɗaya ruwayar wasa'ir ladarabi, to wannan nuni ne
وسائر فإشارة إلى فخامة جواب
zuwa girman gaɓoɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
كما وقع المفسر
irin yadda ya auku a rarrabe a cikin hadisi.
وراب الراء.
Da aka ce rabun rahati, ai ma'ana mai yalwar tafi.
أي واسعها. وقيل كالنابي
Wakila aka ce a nan an ya yi alkunya ne a bisa yalwa take, wato yalwar kyauta da manzon Allah yake da ita da kuma baiwa.
ومثال الأكمص.
Da aka ce humsan al-akhmasaini, ana nufin
أي متجافي أخمص القدم.
wato gurin da yake nisanta daga cikin madankwarin kafa,
وهو موضع الذي لا
shine bigiran da ƙasa ba ta samun sa daga tsakiyar kafa.
من وسط ومسيح القدم.
Da aka ce masihul qadamaini, ma'ana mai laushin digadigansa.
أي أملسهما. ولهذا
Don haka ne ƙala sai ya ce ruwa yana nisanta da gare shi.
ينبو عنهما الماء. وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata sabanin wannan magana, ya faɗa fiye a cikinsa.
إذا
Waɗe a bi ƙadamihi, idan manzala zai yi taku da ƙafafuwansa, to yana taku ne ga bi kulle ha gaba ɗayanta.
ليس له أخمص.
Abu Hurairah ya ce ai annabi bai da madankwarin kafa a cikin kafarsa.
وهذا يوافق معنى قوله.
Wannan ya dace da ma'anar faɗin nan nasa ya ce masihul qadamaini.
وبه قالوا.
Da wannan ne ma malamai suka ce an ambaci Annabi Isa ɗan na Maryamu da Masihu,
سمي المسيح ابن أي لم يكن له أخمص.
ai ma'ana ba shi da madankwarin kafa.
وقيل مسيح
Wakila aka ce ma'anan Masihu shine wato kafar da babu nama a kai nata.
وهذا أيضا يخالف قوله.
Kaga wannan shi ma ila yau ya saba da faɗin nan nasa shasnal qadamaini.
والتقلؤ.
Da aka ce yamshi ta kallu'an ɗin nan shine daga kafa bi kuwatan da ƙarfi.
رفع والتكفؤ.
Shi kuma takafu ɗin nan da aka faɗa shine karkata ya zuwa tabarkin tafiya da.
الميل وقصده
Da yin ta tsaka-tsaki. Shi kuma da aka ce alhaunu wayamshi haunan arrifku tausawa walwaƙar da nutsuwa.
والهون الرفق والوقار والزريء
Da aka ce zari'ul mishiyati, ma'ana mai yalwar taku ne sallallahu alaihi wasallama.
الواسع الخدم أي أن مشيه كان يرفع فيه رجليه
Ma'ana tafiya ta sa ya kasance yana daga digadigansa sallallahu alaihi wasallama da gaggawa, yana kuma miƙa haɗa takunsa saɓanin tafiyan nan na mai takama,
ويمد خلقه خلاف مشية المختال، ويقصد سمته،
yana kuma nufin alamtuwa ta sa.
وكل ذلك برفق وتثبت دون عجلة، كما قال كأنما ينهط من صبر.
Dukkan wannan kartausasawa ne da tabbatuwa ba tare da gaggawa ba, irin da yadda ya faɗa cewa kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu. Da faɗin nan nasa da ya ce yana buɗar zance, yana kuma cika shi biya shi daƙi da fatar bakinsa, ai saboda yalwar bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقوله يفتتح الكلام ويكتمه بأشداقه، أي سعة فمه. والعرب تتفاخر بهذا
Dama Larabawa tana yabo da wannan inda namiji ne, tana kuma zarginsa da wato da ƙaramin baki.
وتذم بصغر الفم وأشاها
Eh, saɓanin mace kuma. Wa asha da aka ce asha ɗin nan mala ya karkata wanka baza ya danke.
ما وانقبض وهب الغمام البرد.
Da aka ce habbul gamami, wato ana nufin kankara. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وقوله ويرد ذلك بالخاصة على العامة، أي جعل من جزء نفسه
sai ya raddin wannananka da hassawa akan ammawa, ai ma'ana ya sanya daga juzuyin kai nasa abin da yake sadar da hassawa zuwa gare shi,
ما يوصل الخاصة إليه ويتوسل عنه للعامة.
to sai sadar da wannan sako zuwa ga ammawa.
وقيل يجعل منه للخاصة
Wakila aka ce wato yana sanyawa gare shi ga hassawa, sannan sai ya musanya masa a cikin juzu'i wani juzu'i daban bil ammatu da ammawa.
ثم يبدلها في جزء آخر بالعامة، ويدخلون رواجا،
Da aka ce sahabbai suna shiga wajen manzon Allah suna masu nema,
أي محتاجين إليه
ai ma'ana suna buƙatuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وطالبين لما عنده،
suna masu neman abin da ke ga Annabi.
ولا ينصرفون إلا عن ذواق.
Da aka ce wala yansarifuna illa an zawaqin ɗin nan, ba sa juyawa sai sun ɗanɗana.
قيل عن علم يتعلمونه، ويشبه أن يكون على ظاهره،
Aka ce sai sun ɗanɗani ilimi wanda za su nemi sani na sa. Ta yi kuma ya zamanto a bisa zahirinsa, ma'ana sai sun ci abinci tukunna sun ƙoshi, sannan kuma a ba su ilimi.
نعم، أي في الغالب والأكثر والأتاد،
A galibin lokaci da yawa yawan lokaci. Da aka ce likulli shay'in indahu atadun, al'uddatu shine tattali.
نعم، العدة والمشي الهادر
Na'am. Wa shay'ul hadir al mu'addu, wato da abin da yake mahalarci to shine wanda za ce an tanade shi. Irin yadda Allah ce uiddat lil muttaqina, an tanadi aljanna ga masu jin tsoron Allah. Eh, su ma wutan ma an tanade ta ga wanda suke marasa tsoron Allah. Allah ka kiyaye mu.
والموازرة
Da aka ce muwazaratu ɗin nan ana nufin taimakekeniya.
المعاونة.
Da faɗinsa da ya ce baya kama guri ya ce wannan gurinsa ne,
وقوله لا يوطن الأماكن، أي لا يتخذ لمصلاه موضعا معلوما،
baya rikan bigire ya ce sananne ce nan ne gurin sallah ta sa.
وقد ورد نهيه عن هذا مفسرا في غير هذا وصابره،
Nassin Annabi ma ya zo daga hannun wannan abin fassarawa a wani wannan hadisi da ya ce sabar hudun nan, ma'ana Annabi yakan tsare kai nasa amsa abin da abokinsa yake so.
أي حبس نفسه على ما يريد صاحبه، ولا تقبل فيه الغرم،
Da aka ce la tuban fi lawramu,
أي لا يذكرون فيه بسوء.
eh, la yuzkarna fihi bisu'in, ba ambatan mata da laifi a gaban manzon Allah, saboda kamar yadda aka sani dama sha'anin mata sai haƙuri akai.
نعم.
Eh, saboda kan an ce za a fara wannan zai fara, to shi ma na gabansa ba wai halli zai kawo ba, shi ma nasa zai kawo. Eh, wannan ma ya ce shi ma ga nasa. Bai sa ba a faɗa sai a ta istausu bin nisa'i khaira. A ya ishe wanda mutumin da ya kawo ƙara wajen Sayyidina Umaru, ya kawo ƙarar matarsa, yana zuwa sai ya sallama iji shiru, ya sake sallama iji shiru, sai ya ji ana ta daga murya akan Sayyidina Umaru. Eh, kamar an riƙe kwalar Sayyidina Umaru ana magana da shi. To sai shikenan sai ce to ƙarar da na kawo ma ashe ba za ta fa'ida ba, tun daga wanda na kawo ƙarar shi ma gashi halin da yake ciki. To sai ya juya, shi kuma Sayyidina Umar sai ya fito ya samu sassauci. Da ya biyo sai ce ah, bawan Allah, ba kai ne kai sallama ba? Ce ni ne wallahi. Ya ce to kuma ya ka koma? Ya ce a'a, ƙara na kama sai na ga gidanka naka ma ya shafe nawa. Ya ce to shi sa na haƙura kawai na koma. To sai na Umar ce to ai Annabi ya mana umarni da cewa istausu bin nisa'i khairan, a nemi wasu ci na alkhairi da mata, saboda suna da amfani da alkhairai da yawa a wajenmu, Fiye da wannan abin da suke yi wanda yake ba mai kyau ba. To sai mu haƙura wannan mai kyan ya rinjayi wanda ba mai kyan ba. Ita saboda idan ka auna yanzu, idan kana gidanka, in mai gadi zaka ɗauko ya dinga yi maka gadi, nawa zaka dinga biyan sa? Ba ka biyan komai, amma ita tana nan kullum tana ma gadi a cikin gida. Eh, ta wanke ma kaya, ta wanke, ta kula da 'ya'yanka, ta yi kaza, ta yi kaza, ta dafa maka abinci. To duk wayannan abubuwan su za ka kalla, sai ta shafe sauran abubuwan da ya faru na baya. To saboda haka ake shine annabi ke cewa istausu bin nisa'i khairan, a nemo sicin alkhairi ga mata. Eh, amma duk lokacin da aka ce wannan ya buɗe ƙofa, ai mata ta yi min abu kaza, to na gaban sa ma ba ta ce to ga maganin abu, ta ce ma ni ma mata ta yi min abu kaza. Yau wato sadaka la tusna falatatu. Eh, ba a la tu'banu fil huram, ba a bayyanar da alfarma, la yuzkarna fihi bisu'i. A gaban manzon Allah ba a faɗa mata da mummuna. Amin.
ولا تنسى فلتا.
Sannan idan an yi tiba-tibai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la tusna, ba a maimaita. Eh.
أي لا يتحدث.
Ba a zantarwa biha da ita.
أي لم تكن فيه فتنة.
Ma alƙali ce lam takun fihi faltatun, kwata kwata a zaman a wajen manzon Allah babu falta, babu tiba-tibai a gaban manzon Allah. Wa in kana min ahadin, in ma an samu a wajen wani, sutira, sai a tsace ta.
ويرفدون.
Da aka ce ya fi duna ɗin nan suna yin taimako.
يعينون.
Da aka ce as-sakhabu shine mai yawan asiyayi, wato kwarmato.
والسخاء. الكثير. نعم. وقوله.
Dama korewa ce, annabi baya haka. Wa qawluhu, da faɗin sa da ya ce
ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ.
Annabi babu yana karɓar yabo sai daga wajen mukafi'in mai sakayya.
قيل.
Kila aka ce matsakaici a cikin yabansa, wa madaihi da yabansa.
مقتصد. وقيل.
Wakila aka ce sai daga wajen musulmi.
إلا وقيل.
Wakila aka ce
إلا من مكافئ.
sai daga wanda zai yi sakayya afsa wani hannu na ni'ima wanda ya riga ya daga annabi sallallahu alaihi wasallama gare shi.
على يد ويستفزه.
Da aka ce ya tafi zuhudin nan, ma'ana yana so sa zuciya ta sa.
يستكفه. وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce manhusul aqibi,
منهوش. أي قليل لامها.
ma'ana mai ƙarancin naman agara ne sallallahu alaihi wasallama.
وأدب الأشفار.
Da aka ce adabul ashfari,
أي طويل.
matsayin gashin gira.
الباب الثالث.
Babi na biyu na uku.
فيما ورد من
A cikin abin da ya zo na daga ingantattun hadisai da mashahuranta da girman alƙadarin annabi sallallahu alaihi wasallama nan ga ubangijinsa da darajar nan tasa da abin da Allah ta'ala yake bance shi da shi a nan duniya da lahira na da karaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومشهور بعظيم ومنزلته ما كسب كرامته
Babu saɓani
أنه أكرم البشر.
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman halittu baki ɗaya, shine shugaban yayan Annabi Adamu baki ɗaya, ya fi dukkan mutane daraja a wajen Ubangiji,
وسيد ولد وأفضل الناس وأعلاهم درجة.
ya fi su ɗaukar daraja, ya fi su kusanci ga Ubangiji madaukakin sarki.
وأقربهم زلفى. واعلم أن الأحاديث
Kai sani cewa hadisai masu zuwa a cikin wannananka masu yawa ne ƙwarai.
جدا. وقد اكثرنا منها على سيد
Hakika mun takaita a cikinta amsa abin da yake ingantacce da wanda yake mai daidaituwa.
وأسرنا معانيها
Sannan mun taƙaice ma'anonin abin da ya zo min ha daga cikinta
ما ورد في 12 فصلا.
A cikin fasalai 12.
الفصل فيما ورد من ذكر مكانته عند ربي عز وجل.
Fasali na farko. A cikin abin da ya zo daga ambatan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Ubangiji madaukakin sarki da zaɓi da Allah ya masa da ɗaukar ambato da kuma wato fifitawa
والاصطفاء ورباط الذكر والتفضيل وسيادة ولد آدم
da shugabancin yayan Annabi Adamu
وما كسبوا بها في الدنيا
da irin abin da Allah yake bance shi da shi a nan duniya na daga darajojin nan na madaukaka
مزايا الرتب وبركة اسمه الطيب
da albarkar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zazzarka.
أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن
Ashewa Abu Muhammadin ya ba mu labari, shine Abdullahi dan Muhammad al-Adalu, yana mai izini da lafazinsa.
إذن قال حدثنا أبو الحسن
Shi kuma ya ce Abu Hasan al-Fargani ya mana hadisi.
قال حدثنا أم القاسم بنت أبي
Satna. Shi kuma ya ce wato Ummul Qasim ya Abubakar dan Yaquba ta zantar da mu, ita kuma ta rawaito daga babanta.
عن أبي قال حدثنا
Shi kuma ya ce Hatim ya mana hadisi,
وهو
Wato wawa ibn Aqil, shi kuma shine dan Aqilu.
An Yahaya.
Shi kuma daga Yahaya.
Wa huwa ibn
Shine dan Isma'ila.
An Yahaya al-Himmani.
Shi kuma daga Yahaya al-Himmani.
Qala hadathana.
Shi kuma ya ce Kaisu ya zantar da mu daga Malam Amashu.
An An Abayat bin
Shi kuma daga Abayat dan Rabi'in.
An ibn Abbas.
Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare su.
Qala.
Ya faɗa ya ce,
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Hakika Allah ta'ala ya raba halitta kismaini gida biyu.
Inna Allah ta'ala. Qasama al-khalqa. Waja'alani min khairihim qisman.
Sai sanya ni wato daga cikin mafi alkhairinsu a cikin rabo.
Zalika qawluhu.
Wannan nan ka shine faɗin Allah ta'ala, wa ashabul yamin wa ashabul shimali.
Ashabul Wa ana min
Annabi ya ce ni ina cikin ashabul yamini, kuma ni ne mabibicin ashabul yamini.
Wa ana khairu ashabi. Thumma ja'ala al-qismayn.
Sannan wannan rabo biyun sai Allah ya sanya shi ya komar da shi a salasan gida uku.
Waja'alani fi khairiha.
Sai ya sanya ni wato a cikin rabo ukun nan ni ne mafi ɗaukaka a cikin su.
Wa zalika qawluhu.
Wannan nan ka shine faɗin Allah ta'ala,
Ashabul maimanati.
Fa ashabul maimanati.
Wa ashabul mash'amati.
Wa ashabul mash'amati.
Was-sabiquna as-sabiqun.
Was-sabiquna as-sabiqun.
Wa ana min as-sabiqin.
Annabi ya ce ni ne mafi a cikin as-sabiqina.
Wa ana khairu as-sabiqin.
As-sabiqina ma na fi kowa a cikin su.
Thumma ja'ala al-asra.
Sannan Allah ya sanya wannan rabo ukun sai mai da su kabilu.
Waja'alani min khairiha qabilatan.
Sai ya sanya ni wato mafi alkhairin ta daga cikin kabila.
Wa zalika qawluhu ta'ala.
Wannan nan ka faɗin Allah ta'ala,
Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila.
Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Karanta zuwa ƙarshen aya.
Ana atqa waladi Adama.
Ni ne mafi tsoron Allah a cikin 'ya'yan Annabi Adamu.
Wa akramuhum ala Allah.
Ni ne mafi girman su ga Ubangiji.
Wala
Na faɗa ka babu alfahari.
Thumma ja'ala al-qaba'ila.
Sannan ya sanya kabilan nan suka zamanto gidaddaji.
Waja'alani min khairiha
Sai ya sanya ni daga cikin mafi alkhairin a gidaje.
Wa zalika qawluhu ta'ala.
Wannan nan ka shine faɗin Allah ta'ala,
Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt.
Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, har zuwa ƙarshen aya.
Wa an Abi Salamata an Abi Hurairah qala.
An kabo daga Abi Salamata, shi kuma daga Abi Hurairah ya faɗa.
Qalu ya Rasulullah.
Suka ce ya ma'aikin Allah,
Mata wajabat laka an-nubuwwa.
Yaushe annabta ta tabbata gare ka? Ƙala ya ce, a lokacin annabi Adam yana tsakanin ruhi da jiki.
Wa An Wasilata bin al-Asqa.
An kabo daga Wasa dan Askai ya faɗa ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
Inna Allah astaba min waladi Ibrahim Isma'il.
Allah ya zaɓi annabi Isma'ila daga yayan annabi Ibrahima.
Astaba min waladi Isma'il bani Kinana.
Allah ya zaɓi bani Kinanata daga yayan annabi Isma'ilu.
Astaba min bani Kinana Quraisha.
Allah ya zaɓi Qurayshawa daga bani Kinanata.
Astaba min Quraish bani Hashim.
Allah ya zaɓi bani Hashim daga cikin Qurayshawa.
Astafani min bani Hashim.
Ubangiji ya zaɓe ni daga cikin bani Hashim baki ɗaya.
Wa min hadisi Anas.
Ya zo daga cikin hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
Ana akram waladi Adam ala rabbi.
Ni ne fi girman ƴaƴan annabi Adam ga Ubangiji na babu alfahari.
Wa fi hadisi Ibn Abbas.
Ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbasin.
Ana akramul awwalin.
Ni ne mafi girman na farko da na ƙarshe.
Wala fakhra.
Na faɗa ka babu alfahari.
An Aisha radiyallahu
An kabo daga na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
Anha sallallahu alaihi wasallam.
Daga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Atani Jibril alaihi salam.
Annabi ya ce mala'ika Jibril ya zo min alaihi salamu.
Qala.
Sai ya ce,
Qallabtu masharik al-ardi wa magharibaha.
Ya ce na juya na jujjuya wato gabashin ƙasa da kuma yammacinta.
Falam ara rajulan.
Ban ga wani mutum wanda ya fi annabi Muhammadu ba.
Walam ara bani abi.
Ban taɓa ganin wata ƙabila ba wata suka fi bani Hashim.
Afdala min bani Wa an Anas
An kaba daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bil buraq.
Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka Daren da aka yi Isra'i da shi, sai ta toma gare shi.
Lailata usriya bi. Fasasaba Qala lahu Jibril.
Sai mala'ika Jibril ya gaya wa burakar,
Muhammadin taf'alu hadha.
Kai buraka, annabin zaka yi wa haka?
Wa ma rakibaka ahadun.
Babu ɗaya da ya hauka Mafi girma ga Allah madaukakin sarki fi minu fiye da annabi.
Akramu وانفض عرقا.
Sai nan da nan buraka ta dinga gumi.
وعن ابن عباس
An kafa daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara yadda gare su,
عنه صلى الله عليه وسلم
daga annabi sallallahu alaihi wasallama,
ما خلق الله آدم
yayin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu, sai sanya ni a cikin zazansa zuwa ban ƙasa.
أبدني في صلبه وجعلني في صلب نوح
Ya sanya ni a tsazan annabi Nuhu a cikin wannan jirgin ruwa.
وقذف بي في النار
Sannan ya sanya ni a cikin tsazan annabi Ibrahima lokacin da aka sanya shi a cikin wuta.
ثم لم يزل
Sannan Ubangiji bai gushe ba yana cirata ta a cikin tsatsai wanda suke masu girma zuwa mahaifu tsarkaka,
إلى الأرحام حتى أخرجني
har sai da ya fitar da ni tsakanin iyayena guda biyu, Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, Allah ya kara yadda gare su.
لم يلتقيا على تباع
Ba su taba haɗuwa ba su da ruwan banza ba da ɗai.
وإلى هذا أشار العباس بن عبد المطلب
Zuwa wannan ne Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ya kara yadda gare shi, wato baffan manzon Allah, ya yi nuni da faɗinsa, dama waƙa yi wa annabi, ya ce ya Rasulullahi, ne maka waƙa mana, baban manzon Allah ne fa. Sai ce bismillah mana, la fadallahu fuka, kan Allah ya sa haƙorinka ya zubi. To shikenan ku sai rera manzon Allah wannan baitocin, yana cewa min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nudfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin إذا مضى عالم بدا دبقو ثم توى بيتك المهيمن من خندف عليا أتى الندق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق يا برد نار الخليل يا سببا لإسمة النار وهي تعترق. آمين.
من قبل
Yace min kabla ya tun gabaninta ɗibta ka tsarkaka ya Rasulullahi. Eh, aka ce to wai min qabli haɗin nan shi lamirin mai koma zuwa ina ne? Tunda shi lamiri sai an faɗi wani abu a farko sannan sai a kawo lamiri. Eh, ja a Zaidu, Zaidu ya zo, fa qultu lahu, sai nace da shi. Kaga yanzu fa qultu lahu ba mai tambaya wa aka gaya wa, tunda sunan Zaidu ya riga ya gabata. To amma nan an ce min qabli ha, gabaninta, kuma shine farkon waƙa. Saboda haka gabaninta ita wa? To zuma ashe wai Laraba sukan yi wani abu, idan abu ya zama to shahararre ne to ba sai an yi bayani a kansa ba, kawai sai a faɗa min qabli ha, an san duniya ake magana gaba ɗayanta, tun gabanin duniya ake magana. Irin yadda Allah madaukakin sarki ya buɗe sura da guda a Qur'ani sai ce inna anzalnahu. Kaga ai ba faɗo wani abu a baya ba, daga bismillah sai inna anzalnahu fi lailatul qadr. To inna anzalnahu me aka saukar? To saboda shahararsa an san Qur'ani ne kawai, ba wani abu abin sauka ban ba Qur'ani ba. Yawwa, kullu man alaiha fan, a baya ba faɗi labarin kasa ba, amma sai Allah ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke cikinta ko yake kanta mai karewa ne. To saboda ita ɗin nan da ake magana kasa ce. To shi sa nan wajen min qabli hadibta ya Rasulullahi, ka tsarkaka min qabla tun gabaninta, fi zilali a cikin inuwoyi, wa fi mustawda'in da gurin ajiya, haisu yukhsaful waraqu, yayin da ake wato lulluɓe jiki ko lulluɓe al'aura da ganyen bishiya. Wato wannan tarihin duniya gaba ɗayan ta ya kawo sai ji Abbasu dan a gane matsayin manzon Allah. Tunda an tambaye manzon Allah, ya Rasulullahi, mata wajabat laka nubuwa, yaushe annabi ta tabbata gare ka? Yace tun Annabi Adamu ba a gama kwaba kasarsa ba tukunna, a lokacin ni annabin Allah ne. To saboda haka tun a wancan lokacin dibta ya Rasulullahi, eh, sun mahabbatar bilada, sannan sai ka sako a garuruwa, tunda da a aljanna aka fito. Sun la basharun anta, a wannan lokacin ba kana mutum ba, wala mudghatun, ba kana gudan tsoka ba, wala alaku, ba kuma kana kawo mazakku ba, bal bar dai da batun abar ajiyewa ce ta kawo safina wadda kake hawan jirgin ruwa. Wa qad aljama nasaran wa ahlihi al a lokacin wato nasara a wato wannan gunki a algaraku dilmewa a cikin ruwa, aljama ya yi musu linzami baki ɗaya, wa ahlahu da shi da ahalinsa, su ne irin su Waddan da Suwa'a da ya gusa da ya uka da shi nasara ɗin.
Asalin su wayannan 'ya'ya ne na Annabi Adam, asalin su kenan, kuma mutanen kirki ne masu biyayya ga Ubangiji, waliyan Allah ne. To sai ya zama to a wannan lokacin ana neman albarkarsu, ana neman albarkarsu, Allah ya ba mu albarkacinsu. To ana cikin haka, to kuma daga baya sai da aka zo aka yi ruwan dufana. Tunda wannan lokacin har an yi mutum mutumin su a addinin su ya halatta a yi mutum mutumi, ba irin addinin mu ba, a addinin mu ba za a yi ba. Yau sai aka yi mutum mutumin su, sai ya zama to idan za a yi ibada sai a aje su ana samun isti'nasi da su, suna baya ana bauta Ubangiji, ana samun nutsuwa da ganin hotunan nan nasu. To shikenan da aka zo aka yi ruwan dufana sai kawai komai ya zama babu su baki da shine waƙar aljama nasaran wa ahlul garam, dilmiyewa a cikin ruwan dufana ta samu gare su. To bayan an kare wannan baki ɗaya, Iblis ya san yadda al'amuran suke. Saboda haka sai daga baya sai je fito da wayannan mutum mutumin, sai ya zo yake gaya wa mutane cewa ai waɗannan su ne abin da ake bautawa a samu nasara. Su ma magabatan ku can baya su suka dinga bautawa suka samu tsiransu, su ma kuma ku dinga bauta musu. Sai ya zo ya kawo ya rarraba kabilu kala kala. Akwai kabilar Kalbu sai aka ba su Waddu, Huzailu kuma aka ba su Suwa, a Gadifu kuma aka ba su Ya'uka, Hamdanu aka ba su, wato aka ba su shi kuma Himyar aka ba su Nasara. To wannan shine wato farkon bauta Allah, shine kana nasu ummatan wahida fa ba sallahu nabiyina. To ai ko manzanin da aka yi saboda fara wannan bauta gumakan ne.
تنقل من سالم إلى رحم.
Ana cira to ka ya Rasulullahi daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa.
إذا ولا
Idan wannan alam din ya wuce, ba da ɗabaku sai wata ɗabaka kuma sake bayyana.
ثم توى بيتك المهيمن.
Sannan Almuhaiminu, Ubangiji mai shaida aikin bayi, ihtawa bai taka sai tattaro gidanka ya Rasulullahi min Hindifa, daga Hindifa, ita ce Laila matar Ilyasu kakan manzon Allah. Aliya madaukakiya ce wadda tamantaka ke karkashinta, saboda an samu jerin annaba da yawa karkashinta.
وأنت لما ولدت أشرقت الأرض.
Idan muna maulidi muna cewa gari ya haskaka, ƙasa ta haskaka, wasu na ta tashin hankali, su dan me za a faɗa haka? Abin mamaki. To ga Sayyidina Abbas yana faɗa a gaban manzon Allah, yana cewa ya Rasulullahi, wa anta lamma wulidta, lokacin da aka haife ka, ashraqatul ardu, ƙasa gaba ɗaya ko ina sai haske, wa da'atul ufuqu, sasanni suka yi haske, bi nurika, da haskenka. Kuma annabi bai musu ba. Kaga ya tabbata kenan wannan abin da ake faɗa kenan a wajen maulidi.
فنحن في ذلك الضياء.
To mu na hannu na khatariku muna kutsawa fi zalika diya, cikin wannan haske, da kuma cikin haske, da kuma tafarkin nan na shari'a ya Rasulullahi.
وفي النور وسبل يا برد نار الخليل.
Ya wanda ya zamanto shine sanyin wuta Annabi Ibrahim. Domin ba dan Annabi Ibrahim yana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana tsatsan Annabi Ibrahim ba, to da wutar za ta yi taba Annabi Ibrahim. To amma saboda annabi na cikin sa, shine sababan kenan li ismatin nari, sababin tsare wannan wuta, wahiya ta tare tana konawa, amma bata yi taba Annabi Ibrahim ba, saboda akwai manzon Allah tare da shi.
وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو ذر.
Abu Zar al-Ghifari ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi dan Umara da Abdullahi ibn Abbasin da Sayyidina Abu Hurairata Da Sayyidina Jabir dan Abdullahi.
وأبو هريرة وجابر بن عبد الله. أنه قال.
Wato a nan kamar za mu ji daga cikin waliyan Allah, wani lokacin suna magana da harshen su, wani lokacin kuma suna magana da harshen manzon Allah ne. Sai suna faɗa abu kansu amma ba da kansu suke ba, da manzon Allah suke. Daga cikinsu akwai wannan Kasatul Misali na Shehu Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya kare yadda gare shi. Domin a cikin za mu tijin yana faɗa ana kuntu ana kuntu ma Ibrahim mulkan binari wa ma burridan niran illa bi sadawati. Ba a sanya wannan wuta ta sanyi ba sai dan tumbena ko saboda addu'a ta ko. To haka duk ina nufin cewa saboda manzon Allah, saboda jikan manzon Allah ne. Alwaladu sirru abihi. Amin.
أنه قال.
Cewa shi ya faɗa, an bani abubuwa guda biyar, a cikin shashinta kuma an bani abubuwa guda shida Ba ba wani annabi ba gabani na.
أوتيت وفي لم يؤتهن نبي. نصرت
Ya ce an taimake ni da razani tafiyar wata guda.
وجعلت لي الأرض.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya min ƙasa ta zamanto masjidan wada huran, wajen yin sallah ne, sannan kuma tsarki ce. Saboda haka duk inda fa ayyuma rajulin min ummati azaba salatu falyusalli, duk inda mutum lokacin sallah ya same shi, To ya sallasa a ko ina ne. Eh, wannan guri in dai ba guri ne wanda yake ya kazantu da kazanta ba, to shine aka ce ba za ka yi sallah ba. Dama an gaya maka ba za ka yi sallah ba sai a guri wanda yake tsarka. To saboda ko ina ne ya samu sai ka sallaka. Ba kamar yadda za su ce wai in ka sallah a makabarta sallah ba ce ba. A'a, sallah wai har masallatan da ake a jikin makabarta, wai in kai sallah, sallah ba ce ba. Kowa ya gaya musu uhu su zo gari irin namu na Kano su ga ana makabarta, ana yin masallaci a jikin makabarta. To wai garin sun ɗauka garin ba garin malamai ba ne ba? Har da wani zai zo daga haure ya zo kuma ya ce ba a sallah a makabarta. Mu malaman musulunci tuntun sun faɗa. Ibn Abdul Barr Annamiri shekara ta 476 ya rasu, a 463 ya rasu, tsakanin mai shekara 1000 ne babu kaɗan yanzu. To gashi ya rubuta a littafinsa at-Tamhid da Istizkar cewa yin sallah a makabarta tabbataccen abu ne. In kai sallah ishe kai dan Kasim ya faɗa a cikin Mudawwana, ya ce na ga Imam Maliku da ido na yana sallah a makabarta, ba ma masallacin makabarta ba, a makabarta, wa bayna yadayhi qabrun wa min khalfihi qabrun wa an yaminihi qabrun wa an shimalihi qabrun. To shi kuma me ya bauta kenan? Saboda ka yin sallah a makabarta ba laifi ba ne ba. Yawwa, haka yin sallah a makabarta daidai ne, ba laifi ba ne. Eh, ga hadisi cikin Sahih Bukhari, wata rana wani sahabi ya zo yana sallah a makabarta, sai ke ce masa alƙabara, alƙabara, kabari ne fa, ma'ana in zaka yi sujada sai dai akan kabari zaka yi, saboda gurin ya riga ya matse. To sai fitana ha sai ya matsa baya ya ci gaba da sallarsa. Saboda yin sallah a makabarta tabbataccen abu ne, babu laifi a ciki. Annabi ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu salatu falyusalli. Saboda haka makabarta gurin yin sallah ne, an gane, ba wanda dalilin za a ce ba za a yi sallah a cikin makabarta ba. Kuma wai ni abin mamaki, duk me ake gudu ne ka abota na kabari? Ba shi ne abin da ake gudu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi hadisi gashi karara yana sallah, Nana Aisha tana gaban sa kamar gawa a gaban manzo Allah. Har ma idan manzo Allah zai sallah, saboda gurin ba ma fitila ko zai sujjada, sai ya dan matsa sa kafarsa, hannunsa ya dan sai ta matsar da kafarta, sannan annabi samu damar yin sujjada. To kuma shikenan sai a ce dan kai sallah kusa da wani. Mu ma yanzu da muke sallah muke kallon bangwaye, ashe bauta musu muke kenan. A'a, ko muna kallon Ka'aba muna sallah, ashe bauta musu muke kenan. Allah muke bauta. Babu dalilin da za a ce kawai a mai da mutane kamar wasu iri daban. Addinin musulunci tuntuni ga malamai sun sadar abinsu a cikin littattafai tun kafin zuwan wasu 'yan kama guri zauna. Allah ka sa mu dace. Amin. Amin.
وأهلت لي
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an halatta min ribobin yaƙi.
ولم تهل لنبي
Bata halatta ba ga wani annabi kabli gabani na.
وبعثت إلى الناس
Annabi ya ce an aiko ne zuwa mutane baki ɗaya.
وأوتيت
Sannan an bani ceto.
وفي رواية كلمة
Ya zo a cikin wata ruwaya, wato musanyen ita wannan kalma, an faɗa gare ni an ce sal tuɗa, tambayi a baka ya Rasulullahi.
وقيل لي في رواية
Ya zo a cikin wata ruwayar daban.
وأورد علي أمتي فلن يخفى علي التابع من المتبوع.
Eh, ya ce wa urida alayya ummati, an bujuro, wato Ibn Arabi, dan mu daura waccan magana da muka yi dazu ta magana sallah a makabarta. Ibn Arabi ya ce, al-Maliki, malamin alƙaliyar, ya ce duk hadisin da kaji ya zo ya hana sallah a makabarta to bai inganta ba. Ibn Arabi al-Maliki, eh, ya ku ishe mu, tunda ɗalibin sa ma malamin hadisi ne hafizi, to ya kuma shi? Eh, to ya ce an bujuro min da al'umma ta gare ni, falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i, wato mai bi da wanda ake bi ya gare ni ba. Ma'ana tun daga farkon al'umma ta tashin alkiyama to ba wanda ya buya gare ni. Saboda haka wannan ɗaya daga hadisai da yake tabbatar da sanin gaibin manzon Allah ne. Eh, in dai aka ce gawa ne ina da mabiya, to manzon Allah ya san shi. Yawwa, to.
الحمد لله. وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya, annabi ya ce an aiko ne zuwa jajaye da baƙaƙe.
قيل
Ila aka ce asudu, wato abin da ake nufi da asudu ɗin nan al'arabu, Larabawa ake nufi.
لأن الغالب
Domin dai galibi a bisa launin nan nasu shine al'udumatu, wankan darza.
وهم من
Saboda haka wannan daga sudu, daga baki suke.
والهم
Shi kuma alhumru shine ajamawa.
وقيل البيض من الأمم.
Min aka tashbih kenan. Wasu malaman suka ce a albidu wasu, wato baƙaƙe da farare daga cikin al'ummai. Wasu malaman suka ce alhumru shine mutane, shi kuma sudu aljanu ake nufi.
وفي الحديث عن أبي
Ya zo a cikin ɗaya hadisin daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda gare shi, ya ce an taimake ni da razani, sannan an bani matattarin nan na zance.
نصرت وأوتيت جماعة وبين أنا نائم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin ni ina mai rintsawa, sai aka zo da wato mabuɗan nan ta sakokin ƙasa, Sai aka sanya ta a hannuna.
في أبي مفاتيح ووضعت وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya da gare shi.
وختم بي النبوة.
Nabi'una, sannan an cika annabawa gare da ni.
وعن عقبة بن
An gabo daga Uqbatu dan Amir, Allah ya kare yadda gare shi, cewa shi ya faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haƙiƙa ni rigaye ne gare ku, kuma ni ne mai shaida akan ku.
أنه قال قال رسول الله إني فرد لكم وأنا شهيد وإني والله
Annabi ya ce haƙiƙa ni na rantse da Allah, ina yin duba zuwa tafki na a yanzu, haƙiƙa ni
لأنظر إلى وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض.
haƙiƙa an bani mabuɗan nan taskokin ƙasa, haƙiƙa ni na rantse da Allah, ba na jin tsoro gare ku, ku ce za ku yi tarayya bayana, sai dai cewa ni ina jin tsoro gare ku, ku zama kuna yin tsere a cikin ta.
وإني ما أخاف ولكني أن تنافسوا فيها.
To kaga abin da manzo Allah ya faɗa kenan, cewa shi baya jin tsoron za mu yi shirka bayansa. Wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode Allah. Yau gashi abin da muke ji ana cewa da kafirai ne mu, iyayenmu kafirai ne. Yau gashi kuma ba su kare ba, suna cewa a yanzu mun gane ba kafirai ba ne. To shi sa kaga annabi ya faɗa ce wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, ba na jin tsoron za ku shirka a bayana. Abin da nake tsoro gare ku shine an tunafi sufiya, ku dinga munafasa, wannan ce ni na fuwa ne, wane ni na fuwa ne, wane ni na fuwa ne. To shine kuma abin da ke faruwa. To amma da suka fara cewa a wane mushriki, wane kafiri, wane mushriki, daga baya zaka ce a sassauta, a dawo yan bid'a, yan bid'a. Eh, a ce ka a ce mushriki, a ce yan bid'a kawai. To daga baya ma sai wani kawai sai ka zo na ce wallahi ni dai yanzu na fahimta carbi da ina da fahimta bid'a ne, amma yanzu ba bid'a ba ne. Shi da kansa ce ka ji na yi tufka da warwara, da bid'a ne amma yanzu ba bid'a ba ne. Shan rubutu ba bid'a ba ne ba. Sa laya in dai laya ayatul kursi aka rubuta daidai to ba komai. Zikiri da ake yi da an ce la ilaha illallah ba zikiri ba ne ba. Eh, zikiri karatun Qur'ani ne kawai. In kai karatun Qur'ani to kai zikiri. In zaka shiga gida kai addu'a da Annabi ya ce kai, in zaka fito kai, in zaka shiga masallaci kai, to wannan shine zikiri. Amma a zauna a da'ira ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ce wannan ba zikiri ba ne. Yanzu wasu za su ce sun yadda wannan zikiri ne. Wannan ƙalubale ne babba ga al'ummar mu. Yau a gane ina masu kwangwabakon baya, ina masu cewa bayan sai ka shekara 30 kana kafirtawa sai kuma ka fara musuluntawa. To yanzu kafaran baya waɗanda suka rasa a cikin su ya za a yi da su kenan? Akwai hatsari ƙwarai da gaske. Annabi yana faɗa man qala li akhihi ya kafir faqad ba biha aduhuma. Allah ya sa mu dace. Amin.
وعن عبد الله بن عمرو
An kamo daga Abdullahi dan Amru, Allah ya kare yadda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ni ne annabi Muhammadu, annabi ummi.
أن رسول الله صلى الله أنا محمد النبي لا نبي
Annabi ya ce babu annabi bayana.
أوتيت جوامع الكلم وكواتم وعلمت خزنة النار
An bani matattarin zance da cikamakin zancen. Sannan an sanar da ni wato wanda suke masu tsare wuta da masu ɗaukan al'arshi.
وحملة وعن ابن عمر
An kamo daga Abdullahi dan Umara.
بعثت بين يدي الساعة.
Allah mun gode ma.
آمين.
Allah ka kiyaye mu da tashbihi. Allah ka kiyaye mu da kamanta Allah da ababen halitta. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ni shin Makka ba ɗakin Allah bace ba?
Allah ya gafarta mana.
Ita Ka'aba ba ɗakin Allah bace? Amma duk mun ittifaki Allah baya ciki ko? To haka shi ma al'arshi ai. Haka shi ma al'arshi. Domin hamar al'arshin nan da ake magana masu ɗaukan al'arshi. To ai in sun ɗauki al'arshi da Allah a ciki sun zama yau Allah shine abun kiyayewa ba shine mai kiyayewa ba kenan. Bayan kuma shine bi kulli shay'in muhidun. Shi mai kewaye kowane abu ne kuma har da su a ciki. To Allah ya sa mu dace. Amin.
ومن رواية بن وهب
Ya zo a cikin ruwayan nan ta dan Wahabu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Allah ta'ala ya faɗa, tambayi ya Rasulullahi.
أنه قال الله تعالى سل يا فقلت ما أسأل
Sai na ce, me zan yi tambaya ya Ubangiji?
اتخذت إبراهيم
Ai ka riƙe Annabi Ibrahim ba daɗi. Nan za a ji irin falalar da Allah ya ba manzon Allah fiye da tasu. Yace nan yana faɗa yana karanta masa, ya Ubangiji ka riƙe Annabi Ibrahim ba daɗi,
وكلمت موسى
ka yi zance da Annabi Musa zance, ka kuma zaɓi annabi Nuhu, sannan ka ba Annabi Sulaiman mulkin da ba zai kasance ga wani min badi bayansa ba.
واصطفيت وأعطيت قال الله
To sai Allah ta'ala ya ba manzon Allah amsa da cewa abin da na baka ya fi daga duk wannan baki ɗaya.
ما أعطيتك أعطيتك
Annabi Allah ya ce na baka alkausara.
وجعلت اسمك
To ai su ma gaba ɗaya kowa sai ya shata ran alkiyama.
Waje altu, na sanya sunanka tare da sunana ana kira da shi a cikin sama.
وجعلت
Allah ya ce na sanya ƙasa mai tsarki gare ka da al'ummarka.
غفرت لك ما
Na gabarta maka abin da ya gabata na tarko aulanka da abin da ya jinkirta.
أنت تمشي في الناس
Ya Rasulullahi, kana tafiya a cikin mutane abin gafara gare ka.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Ban taɓa yin haka ga wani gabaninka ba.
وجعلت قلوب
Sannan na sanya zukatan al'ummarka su ne littafinsu.
وكبأت لك الشفاء.
Sannan na ɓoye maka cetonka gare ka.
ولم أكبأها
Ban ɓoye ta ga wani annabi ba gairika in ba kai ba.
في حديث
Ya zo a cikin wani hadisin daban wanda Huzaifatu Yamani ya rawaito.
بشرني يعني ربه
Ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya mun bishara cewa farkon wanda zai shiga aljanna tare da ni daga cikin al'ummata mutum 70,000 ne, tare da kowace dubu tana tare da 70,000.
أول من يدخل كل ألف ليس عليهم
Babu hisabi gare su.
وأعطاني
Sannan Ubangiji ya bani al'ummata ba za ta yin wata ba, ba za a rinjaye ta ba.
وأعطاني النصر
Ubangiji ya bani taimako, ya bani buwaya, ya bani firgici wanda zai dinga tafiya nan gaba ga al'ummata tafiyar wata guda.
يسعى وطيب لي ولأمة المغانم.
Ya halatta mun gani mai yaƙi ni da al'ummata.
وأحل لنا
Sannan Allah ya halatta mana da yawa daga abin da ya tsananta a bisa wanda suke gabaninmu.
ولم يجعل علينا في الدين من
Allah bai sanya kunci da wahala a cikin addini ba gare mu.
وعن أبي هريرة
An kabar daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عنه صلى الله ما من نبي من
Annabi ya ce babu daga wani annabi daga annabawa
إلا وقد أوتي من الآيات ما مثله
face an ba shi daga ayoyi irin abin da misalinsa wato mutane suke imani a kai nasa.
وإنما كان الذي أوتي
Kada dai wannan abin da aka bani ɗin nan wahayi ne wanda Allah ya wahayi da shi zuwa gare ni.
أو الله وأرجو أن أكون
Ina yin ƙaunar na zamanto mafi yawan su tabi'an mabiya ranar kiyama.
معنى هذا
Ka ga ma'anar wannan a wajen malamai muhaqqiqai shine wanjin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matuƙar duniya ta yanzunta.
بقاء سائر معجزات
Kaga sauran mu'jizozin annabawa ta tafi da lihina take, babu wanda ya ga mu'jizozin sauran annabawan sai wanda ya halarce ta.
ذهبت ولم يشاهد إلا الحاضر ومعجزة
Amma kaga mu'jiza alqur'ani
يقف عليها قرن
ƙarni yana tsayawa a kanta bayan ƙarni, gani na ido ba labari ba, har zuwa ranar kiyama.
إلى يوم القيامة وفيه كلام يطول هذا.
Imam Alƙali ya ce akwai zance a cikinsa wanda yake mai tsayi, amma wannan shine tataccensa.
وقد بسطنا القول فيه وفيما
Mun shimfiɗa fari a cikinsa da abin da aka ambata fi cikinsa wani wannan a ƙarshen babin nan na mu'jizozi.
وهذا وعن علي رضي الله عنه
An kabar sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce kowane annabi
كل نبي أوتي سبعة نجباء
an ba shi zababbu guda bakwai, wazirai masu tausasawa daga cikin al'umma ta sa.
وأوتي نبيكم صلى الله عليه وسلم 14 نجيبا.
Amma sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato najibi 14.
منهم أبو
A cikin sa akwai sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da Abdullahi dan Mas'udin da Ammaru dan Yasiru da Aliyu da Hassan da Hussein da Hamza da Jafaru da Abu Zar da Miqdadu da Huzaifa da Yamani da Salman al-Farisi da Bilal al-Habashi.
وعمار وقال صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إن الله قد حبس عن ملكة فيلا.
Hakika Allah ta'ala ya tsare giwa Mahmud daga barin Makka, sai ya sallada mata manzansa da kuma muminai.
وسلط عليها وإنها لا
Kuma ita Makka bata halatta ga ɗaya ba ba di bayana.
إنما أهلت لي ساعة من نهار.
Kada dai an halatta mun sa'a ne minan naharin na garana.
عن العرباد
An kabar ga Irbadu dan Sariyata.
سمعت رسول الله صلى الله عليه
Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa hakika ni bawan Allah ne kuma cikamakin annabawa.
إني وخاتم وإن آدم
A lokacin annabi Adamu yana abin ya sauwa a cikin tabo nasa, kuma ni ne alkawarin babana annabi Ibrahim, ni ne bisharan nan, ni ne bisharan nan na annabi Isa ɗan na Maryamu.
وإدة أبي وبشارة وعن ابن عباس
An kama daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare shi, yake fada:
إن الله فضل محمد
Hakika Allah ta'ala ya bibita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Afsa'alin sama.
على وعلى الأنبياء.
Ya ma bibita shi kan annabawa, tsira da amincin Allah da amincin su tabbata gare su. Sai suka ce,
وما فضله على أهل السماء؟
Menene fifikon manzon Allah a ahalin sama? Sai ce, hakika Allah ta'ala kala ya faɗa li ahli sama ga mutanen sama.
إن الله تعالى ومن يقول منهم إني إله من دونه آية.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, ya zuwa ƙarshen aya.
قال لمحمد صلى الله عليه
Amma sai ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama,
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Inna fatana laka fatahan mubina, har zuwa ƙarshen aya. Suka ce,
وما فضله على الأنبياء؟
Menene fifikon annabi akan annabawa? Sai ya ce,
إن الله تعالى قال وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, har zuwa ƙarshen aya.
قال لمحمد
Amma sai ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi.
وعن خالد بن معدان.
Kaga su annabawan sai aka bar su iya mutanen su, bi lisani qaumihi kowa, amma shi manzo Allah kafatan linnasi bashiran wala zira ne. An kabo da Khalid dan Ma'adana cewa wasu mutane daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun faɗa, suka ce, ya ma'aikin Allah, Ba mu labari akan kanka.
أن نفرا أخبرنا عن نفسك. وقد رويناه.
An rawaito katarnin wannan daga Abizar Ligifari da Shaddad dan Ausin da Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare su, sai ke cewa haka zancen yake.
أنا دعوة أبي إبراهيم.
Ni addu'a babana ne Annabi Ibrahimu.
يعني قوله ربنا وبعث فيهم رسولا منهم.
Yana nufin faɗi nasa, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum.
وبشر بي عيسى.
Annabi Isa ya bishara bi da ni.
ورأت أمي
Mahaifiyata na Amina, Allah ya kare yadda gare ta, ta ga yayin da ta samu ciki da ni
أنه خرج منها نور.
cewa wani haske ya bullo da gare ta wanda ya haskaka mata wa katangun nan na Busra daga ƙasar Sham.
جاء له قصور واسترضعت.
Annabi ya ce an shayar da ni a cikin Bani Sa'adu dan Bakarin.
وبين أنا مع أكلي
Tsakanin ni ina tare da wani dan uwa gare ni a bayan gidajenmu, muna kiwon dabbobi lana gare mu.
خلف بيوت نرعى إذ جاءني رجلان عليهما ثياب
Sai ga wasu mazaje guda biyu sun zo mana, tufafi farfari ya tabbata gare su.
وفي حديث آخر ثلاثة رجال
Ya zo a cikin wani hadisi daban, mazaje guda uku sun zo da wata tasa ta dinare, an cika ta da raba.
مملوءة فأخذني وشقا
Sai suka riƙe ni su biyu, suka buɗe ciki na.
قال في غير هذا الحديث من
Ya faɗa a wani wannan hadisi, tun daga karankar mata zuwa madan mahayar ciki na.
ثم استخرجا منه قلبي.
Sannan suka buɗe ƙirji na minu da gare shi, sai ko suka tsaga zuciyar.
واستخرجا منه علقة
Sannan suka fitar da wasu matsatsaku a sauda a baka, sai suka yasar da ita.
ثم غسلا
Sannan suka wanke zuciyata da ciki na da wannan raba, har sai da suka tsarkake cikin nawa.
حتى أنقاه. قال في حديث أخر
Ya faɗa a cikin wani hadisin daban,
ثم تناول أحدهما شيئا فإذا بخاتم
sannan sai ɗayansu ya riƙi wani abu, sai gashi wannan abin wani hatimi ne na haske a hannunsa.
نهار الناظر دونه.
Mai duba ma zai zama ya ɗimauce duna hukuma bayansa.
فكتم به قلبي.
Sai ya yimƙi ya bisa zuciyata da shi, sai kwata cika da imani da hikima.
فامتلأ إيمانا ثم أعاده
Sannan sai mai da zuciyar bigiranta.
وأمر الآخر يده
Ɗayan kuma ya shuɗar da hannunsa a samar rarraba ƙirjina, sai ko ya haɗe.
فالتأما. وفي رواية
Ya bu a cikin wata ruwaya cewa mala'ika Jibrilu ƙala ya faɗa, sai ce wannan zuciya ce ƙaƙƙarfa.
أي شديد.
Ai ma'ana mai tsananin ƙarfi.
فيه عينان
A zuciyar akwai idaniya guda biyu wanda suna gani, akwai kunnuwa guda biyu wanda suke masu ji.
وأذنان سمعتان ثم قال أحدهما لصاحبه
Eh, shi sa Shehu Alawi Almaliki Almakki ya kawo a cikin littafinsa, wato wanda ya shi akan al-insan al-kamil, sifofin manzon Allah da halayen manzon Allah sallama, sai ga cewa wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adan walakinnahum zaduhu duhuran ala duhuri. Yace ba wai kazanta suka fitar daga zuciyar manzon Allah ba, a tsarki kawai aka ƙara akan tsarki kawai. Eh, shine abin da ya faru.
ثم قال
Sannan sai ɗayansu yake faɗa lissafi ga abokinsa, yana cewa auna shi da mutum 10 daga cikin al'ummarsa.
فوزنني
To sai ku yi auna ni bihim da su, sai ku na rinjaye su. Sannan sai ya ce auna shi da mutum 100 daga al'umma ta sa, sai ku yi auna ni da su, sai ku na rinjaye su.
ثم قال زنه بألف من أمته.
Sannan sai ya ce Auna shi da mutum 1000 daga cikin al'umma ta sa, sai ya auna ni da su, sai ku na rinjaye su.
فوزنني ثم قال دعه عنك.
Sannan sai ya ce Ka gaba shi haka.
فلو وزنته بأمته
Ya ce wallahi da za ka auna shi da al'umma sassa suka baki ɗaya, da ya rinjaye ta baki ɗaya.
قال في الحديث الآخر.
Ya faɗa a cikin ɗaya hadisin.
ثم ضموني إلى
Sannan suka tattaro ni zuwa kirajensu, suka sumbaci kaina da abin da ke tsakanin idaniyata.
وقبلوا رأسي وما بين
Sannan sai suka ce, ya masoyin Allah, kar ka firgita,
يا حبيبي لم ترى إنك لو تدري ما يراد
da ka san abin da ake nufi da kai na daga alkhairi, wallahi da idaniyarka ta yi sanyi.
لقرت وفي بقية هذا الحديث من قولهم
A cikin wanjin wannan hadisi daga faɗin nan nasu, mamakin girman ka ga wajen Ubangiji, Allah yana tare da kai, mala'ikunsa ma na tare da kai.
ما أكرم إن الله قال في حديث أبي ذر
Ya faɗa a cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari,
وما هو إلا أن وليا عني
ba abin da ya faru sai juya suka juya gare ni.
وكأنما
Aral amra mu'ayanatan, kai ka ce ina ganin abin yanzu da idona.
وحكى أبو محمد المكي
Abu Muhammad Makiyu ya kaito da Abul Layth Samarkandiyu da wasu wayannan cewa Annabi Adamu yayin tarku aula nasa sai ya ce, ya Ubangiji, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai mun gafara, ka gafarta mun tarku aulana.
وأبو الليث اللهم بحق محمد
Ana rawaitowa Ka karɓi tubana.
تقبل توبتي. قال له الله من أين عرفت محمدا؟
To sai Allah ta'ala ya ce da shi, Ta ina ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama?
قال رأيت في كل موضع من الجنة
Sai ya ce, ce ai na gani a kowane bigire a cikin aljanna an yi rubutu, an rubuta
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
ويروى محمد
Ana rawaitowa Annabi Muhammadu bawana ne kuma manzona ne.
ورسولي فعلمت أنه أكرم خلقك عليك.
Sai na san cewa shine mai girman halitta a gare ka.
تاب الله وغفر له.
Sai Allah ya karɓi tubansa, ya yi masa gafara.
وهذا عند قائل
To kaga wannan a wajen mai faɗan wannan magana shine tawilin faɗin Allah ta'ala.
فتلقى آدم من ربه كلمات.
Fatalaqi Adamu min rabbi kalimatun, to su ne kalimatun din gasu. Allahumma bi haqqi Muhammadin ighfir li hadiyati. Allah dan albarkan manzon Allah ka gafarta min zanubaina, ka gafarta min tarku aulana. To kaga a nan tawassuli kenan da manzon Allah tun kafin bayyanarsa Annabi Adam yayi. To ba mu sani ba an ce a daina yi shi kuma yanzu za a yi shi. Eh, Allah ka shirya.
آمين. وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
فقال آدم لما خلقتني
To sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni na daga kaina zuwa al'arshinka, sai na gani a rubuce a jikin al'arshin ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
فإذا فيه مكتوب لا علمت أنه ليس أحد أعظم
To sai na san sai na san cewa babu wani mai girman alƙadari gare ka irin wanda ka sanya sunanka tare da sunansa.
من جعل فأوى الله إليه
To sai Allah ta'ala ya wahayi ga Annabi Adamu, na rantse da buwayata, na rantse da girmana,
وعزتي إنه لآخر النبيين
shine na ƙarshen annaba a cikin zurriyarka, kuma ba dan shi ba da ban halicce ka ba.
ولولاه ما خلقتك.
Ƙara ya ce,
وكان آدم يكنى محمد.
to shi Annabi Adamu ana masa kinaya da Abu Muhammadin.
وقيل لأبي البشر.
Wakila aka ce ana ce masa Abul Bashari.
وروي عن سريج بن يونس
An rawaito daga Suraij dan Yunusa cewa shi ya faɗa,
أنه قال إن لله ملائكة
Allah ta'ala yana da wasu mala'iku
سياهين عبادتها
wanda su yawo suke yi ibada da Allah ya ɗora musu, kawai su dinga shiga duk gidan da akwai Ahmadu a ciki su je, ko akwai Muhammadu a ciki su je, saboda karramawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على كل دار أو محمد إكراما منه لما وروى ابن القانع
Ibn Qani'in ya rawaito alƙali daga Abul Hamra'i ya faɗa ya ce,
القاضي عن أبي قال قال رسول الله صلى الله عليه
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Yayin da aka Isra'i da ni zuwa sama,
ما أسري بي إلى إذا على العرش مكتوب
kawai sai na ga an rubuta akan al'arshi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
أيدته
Na taimake shi da Sayyidina Aliyu.
وفي تفسير
Ya zo a cikin tafsiri daga Abdullahi bin Abbasin a cikin faɗin Allah ta'ala,
كان تاته كنز لهما.
Wa kana tatahu kanzun lahuma.
قال له
Ya ce wani allo ne na daga dinare, a cikinsa an rubuta
فيه مكتوب عجبا لمن أيقن بالقدر
abin mamaki ga wanda ya sakankance da kaddara, ya zai wahal kai nasa.
عجبا لمن أيقن
Abin mamaki ga wanda ya sakankance da wuta, ya zai dinga dariya.
كيف يضحك. عجبا لمن
Abin mamaki ga wanda ya ga duniya,
وتقلبها بأهلها
eh, da yadda take jujjuyawa ga ahalinta, ya zai samu nutsuwa ya zuwa gare ta.
كيف يطمئن على الله.
Eh, to wannan wato wa'azin da ke cikin shi wannan lauhun min zahabin din kenan wanda aka rubuta wannan, kuma zance ne ilahi na Ubangiji. Eh, kuma wannan wa'azi ne wanda duk wanda bai wa'azanta da shi ba, to sai kaga kamar wato la aqalla lahu. Ajaban liman ra'a ad-dunya wa taqallubuha bi ahliha kaifa yadma innu ilaiha. Mamaki ga wanda ya ga duniya, ya ga yadda ta jujjuya da ahalinta. Ba sai an baka labari ba, dawa ne mai ɗaukaka ne amma yanzu ba haka ba ne. Dawa ne jagora ne amma yanzu ba haka ba ne. Dawa ne shi ake bi amma yanzu shi ne mai bi. Duk wannan kowa ya ga wannan. Dawa ne shi ne yake da ɗau a hannunsa. Da shi ne mai cewa mu muka yi kaza sai abin da muka yi, yanzu kuma babu. Da yana da damar shiga ko'ina, yanzu kuma ko'ina sai an masa iso sannan ya je. To wannan ya isa wa'azi, isa mutum ba zai nutsu zuwa ga duniya ba. Ya san zillun ne za'ilun, wato guri ne wanda ke mai kaucewa, yanzu nan za a zo a neme ka a rasa. Sai mutum ya iya bakin kokarinsa ya koma zuwa ga Allah. Allah, mun roƙe ka gyara halayenmu, Allah ka shirya da mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
أنا الله.
Allah ya ce ni ne Ubangiji, ba abin bauta da gaskiya in ba ni ba. Annabi Muhammadu bawana ne kuma manzona ne.
وعن ابن عباس رضي الله
An kabo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare su.
على باب الجنة مكتوب
An rubuta a ƙofar aljanna,
إنني أنا الله
hakika ni ne Ubangiji, ba abin bauta da gaskiya sai ni.
محمد
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
لا أعذب
Allah ya ce ba zan yi azaba ga wanda ya faɗe ta ba.
وذكر أنه وجد على
An ambata cewa an samu a wasu duwatsu wanda suke tsofaffi, an rubuta a cikinsu taqiyun muslihun, wato annabi Muhammadu mai tsoron Allah ne, mai gyara ne, kuma jagora ne, amintacce ne.
مكتوب محمد وسيد
Wato wannan rubutun ba wai rubutu ne wato na abin da dan adam ya rubuta ba, a rubutu ne, haɗi ne na kudura. Yawwa, dan akwai duwatsun da za a gansu da rubutu a jikinsu, wannan ba rubutu ne dan adam ba, ba rubutu ne na wata na'ura ba. Eh, haka haka abin yake. To irin wannan rubutun da aka samu kenan.
وذكر السمن
Imam Simin Dariyu ya ambata
أنه شاهد في بعض بلاد خراسان مولودا
cewa ya gani a cikin shashin garuruwan nan na Khurasana, ya ga wani abin haihuwa.
ولد على أحد جنبيه.
An rubuta a bisa wato an haife shi, amma a bisa ɗaya daga ɓangarensa, kwibinsa na dama, an rubuta la ilaha illallahu.
مكتوب وعلى الآخر محمد
Ɗayan kuma an rubuta Muhammadun Rasulullah.
وذكر الأكباريون.
Eh, ai mu ma ba ma zancen alƙali iyar shekara 543 da huɗu da ya rasu ba. Ai mu ma in shekarun baya ba an samu ba, ga wani an zo ne wani aiki a ƙasar nan ta likitoci, aka ga abin da aka gani a kirjinsa kenan, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Har an buga fa ana ta yawo da takardar cewa gashi an yi wani aiki, an ga wannan abin a rubuce a jikin kirjinsa. Na'am.
وذكر الأكبار
Malaman tarihi sun ba da labari cewa a ƙasar Hindiya akwai wani turare ja.
أن ببلاد أحمر مكتوبا عليه بالأبيض.
To shi wannan turaren bishiya ce ta turare, amma an yi rubutu a cikin ta bil abyad, da fari.
لا إله إلا الله محمد.
An rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dan mai ruwaya wannan ya ce sai da ya zo gurin, da ya zo jikin bishi sai ɗauka wannan anya alaysa bi masnu'in, ba yin sa aka yi ba kuwa. Sai ya cire warda guda ɗaya, sai kawai ga wani ya sake tofowa da dai rubutun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a jiki.
وروي عن جعفر بن محمد.
An rawaito daga Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru daga babansa.
إذا كان يوم القيامة.
Idan alkiyama ta yi.
نادى منادي.
Mai kira zai kira.
ألا.
Ala, ku faɗaka.
ليقوم من اسمه محمد.
Duk wanda sunansa Muhammadu ya tashi.
ويدخل الجنة.
Ya shiga aljanna saboda karama sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kasan annabi mai girma ne, mai daraja a gurin Allah. Mujarradin kana da sunan manzon Allah, to shikenan, tashi ka shiga aljanna kawai, ba wata magana. Allah ya mana haka. Shine Imam al-Busiri yake cewa fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan. Wa huwa awfal khalqi bi zimami. Wato wannan suna ne na an ambace ƙarshe, in ka tsaya da haƙƙin sunan to ka tsira. Allah ka sa mu dace.
وروى ابن القاسم.
Abdurrahman dan Qasim ya rawaito a cikin ji da yayi da Malam dan Wahabu a cikin jami'i nasa daga Imamu na Maliku.
سمعت على مكة.
Yace na ji mutanen Makka suna cewa
ما من بيت فيه اسم محمد.
Babu wani gida wanda a cikin gidan akwai sunan Muhammadu face wannan gidan ya samu ɗaukaka, an azarta su, kai har maƙotansu ma sai an azarta su.
عنه صلى الله عليه وسلم.
An kabo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ضر أحدكم.
Ba abin da zai cutar da ɗayan ku a ce a cikin gidansa akwai Muhammadu guda ɗaya, koko guda biyu, koko guda uku.
يكون في بيته وعن عبد الله بن مسعود.
An kabo daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare yadda gare shi, cewa Allah ta'ala ya yi duba zuwa zukatan bayi.
الله تعالى نظر إلى قلوب اختار منها قلب
To sai Allah ya zaɓi zuciya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
واصطفاه.
To sai ya zaɓe shi dan kai nasa.
وبعثه.
To sai ya aiko shi da manzancinsa. Imamun Naqashi ya kaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da wannan aya ta sauka.
ما نزل. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, har zuwa ƙarshen aya.
قام خطيبا.
To sai manzon Allah ya tashi yana mai huɗu ba, sai yake cewa
يا معشر أهل
ya kuma abota imani, hakika Allah ta'ala ya bibita ni akan ku bibitawa, ya bibita matekuna a bisa matekunku fifitawa.
إن الله تعالى فضلني فضل نساء
Karanta hadisi da tsayinsa. Fasali kenan da ka rabe mana.
تفضيله بما تضمنه كرامة الإسلام.
A cikin fifitawar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da karama Isra'i ta tattaro na da ganawa da Ubangiji da ganin Allah da limancin annabawa da hawa zuwa magare cikewa.
من وإمامة والعروج وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da abin da manzon Allah ya gani daga ayoyin Ubangiji masu girma.
من خصائصه صلى الله عليه وسلم قصة الإسراء.
Yana daga hususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kissan nan ta Isra'i da abin da kissa ta tattaro na daga darajojin nan ɗaukaka,
ومن دوت عليه ما نبع عليه الكتاب العزيز.
na daga abin da Alƙur'ani mabuwayi ya farka zuwa gare shi,
وشرحته سهاء الأخبار.
kuma ingantattun labarai suka sharhi nasa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami. Karanta zuwa ƙarshen aya.
قال الله والنجم إذا هوى.
Allah ta'ala ya faɗa. Wan najmi idha hawi, har zuwa faɗin Allah.
إلى قوله. لقد رأى من آيات ربه.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
ولا خلاف بين المسلمين.
Babu saɓani tsakanin musulmai a cikin ingancin Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin dai wannan nassan Alqur'ani ne.
في صحة هو نص القرآن. جانب تبذيله وشرع عجائبه وقا.
Wato wajen hadisi kasiratun, hadisai masu yawa sun zo muntashiratun masu daidaituwa da fifita manzon Allah da kuma sharhin al'ajiban abin da ya faru da khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
رأينا.
Imam Alƙali ya ce mun ga mu gabatar da wato ruwaya mafi cika, sannan ma ya nuni zuwa ƙare-ƙare daga wajensa wanda yake ya zama wajibi a ambace ta.
ونشير إلى قاضي الشهيد.
Alƙazu Shahidu ya ambata, ya zantar da mu, da kuma Alfaƙi wa Abu Baharin da jina da ne alaihi ma gare su, da Alƙazi Abu Abdullahi Tamimi da wani ɗaya ba ɗaya ba daga cikin shehunanmu suka haɗu suka ce
أبو بهر. والقاضي أبو عبد الله. وغير حدثنا أبو العباس العذري.
Abul Abbas al-Uzuri ya zantar mana, shi kuma ya ce Abul Abbas Razi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Ahmad al-Juludi ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibn Sufyan ya mana hadisi, Shi kuma ya ce Muslim dan Hajjaj sahibu sayi ya mana hadisi.
حدثنا قال حدثنا قال حدثنا ابن قال حدثنا.
Shi kuma ya ce Shaybanu dan Farruha ya mana hadisi.
قال حدثنا.
Shi kuma ya ce Hammadu dan Salama ya zantan mana.
قال حدثنا.
Shi kuma ya ce Sabit al-Bunani ya mana hadisi daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, an zo min da buraka.
وهو دابة.
To ita buraka dabba ce fara mai tsayi, ta fi jaki, bata kai alfadari ba.
أبيض. طويل. فوق الحمار. وحافره.
Yana sanya kofatansa inda idansa ya tike.
قال.
Kala ya ce, sai ko na haushi
حتى أتيت بيت المقدس.
Sai da na zo Baitul Maqdisi, to sai na ɗaure shi
وربطته. التي يربط بها الأنبياء.
A wata halka da annaba suke ɗaure dabbobinsu a gurin.
ثم ذكرت المسجد.
Sannan sai na shiga masallaci, sai na yi sallah raka biyu cikinsa.
وصليت فيه ركعة.
Sannan sai na fito, sai ga mala'ika Jibril ya fito min da wata ƙwarya ta giya da ƙwarya ta nono.
جاءني جبريل. وإناء فاخترت اللبن.
To sai na zaɓi nonon.
فقال جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya ce, ka zaɓi sunna.
اخترت الفطرة. ثم أريد بنا.
Sannan aka hau da mu zuwa sama.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibril ne ma buɗe.
قيل من قال جبريل.
Sai aka ce, wane ne kai? Sai ce Jibril ne.
قيل ومن قال محمد.
Sai aka ce, wa ke tare da kai? Sai ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama.
وقد
Sai aka ce, har an aiko zuwa gare shi? Sai ya ce, i lalle an aiko zuwa gare shi.
قد بعث إليه.
To sai aka buɗe gare mu.
إذا أنا بآدم.
Sai gashi muna tare da Annabi Adamu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
فرحب بي.
Sai yi maraba da ni, yi min addu'a ta alkhairi.
ودعا لي بخير. ثم أرج بنا إلى السماء السابعة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta biyu.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibril ne ma a buɗe.
قيل من قال جبريل.
Sai aka ce, wane ne kai? Sai ce mala'ika Jibril ne. Aka ce, wa ke tare da kai? Sai ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
بعث إليه.
Aka ce an aiko zuwa gare shi ne?
قال قد بعث إليه.
Sai ce ƙwarai ku an aiko zuwa gare shi. To sai aka buɗe gare mu.
إذا أنا بابني خالة.
Sai gashi ina tare da ‘'ya'yan hala guda biyu, Annabi Isa ɗan na Maryamu da annabi Yahaya ɗan annabi Zakariyahu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
عيسى بن مريم. فرحبا بي.
To sai suka yi maraba da ni, sai suka yi addu'a gare ni ta alkhairi.
ودعوا لي بخير. ثم أرج بنا إلى السماء الثالثة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta uku.
وذكر مثل
Sai ya ambaci misalin na farko. Sai aka buɗe mana.
إذا أنا بيوسف.
Sai gashi mana tare da Annabi Yusuf alaihi salamu, sai da amincin Allah ya tabbata gare shi.
وإذا هو
Sai ga annabi Yusufa an ba shi rabin kyawu.
قد أوتي شطر. فرحبا بي.
Sai ya maraba da ni, ya min addu'a ta alkhairi.
ودعا لي. ثم أرج بنا إلى
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta huɗu.
وذكر مثل.
Ya ambaci misali na sa.
إذا أنا بإدريس.
Sai gashi muna tare da annabi Idrisa, ya yi farahaba bi, ya maraba da ni, ya addu'a ta alkhairi gare ni.
ودعا لي. قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa,
ورفعناه مكانا عليا.
Warafanahu makanan aliyya.
أرج بنا إلى السماء الخامسة.
Sana ka hau da mu zuwa sama ta biyar.
وذكر.
Sai ya ambaci misali na sa.
إذا أنا بهارون.
Sai gashi muna tare da Annabi Haruna, ya yi maraba da ni, ya yi min addu'a ta alkhairi.
رحب بي. ودعا لي. ثم أرج بنا إلى
Sana ka hau da mu zuwa sama ta shida.
فذكر مثل.
Sai ya ambaci misalinsa.
إذا أنا بموسى.
Sai gashi muna tare da Annabi Musa, sai ya maraba da ni, ya yi min addu'a alkhairi.
رحب بي. ودعا لي. ثم أرج بنا إلى
Sana ka hau da mu zuwa sama ta bakwai.
فذكر مثل.
Sai ya ambaci misali na sa.
إذا أنا بإبراهيم.
Sai gashi muna tare da annabi Ibrahima, yana mai jingina bayansa zuwa Baitul Mamuri.
وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك.
Sai gashi a kowace rana mala'ika 70,000 ne yake shiga Baitul Mamuri, ba sa dawowa zuwa gare shi.
لا يعودون. ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى.
Sannan aka tafi da ni zuwa magariyar cikewa.
إذا ورقها.
Sai ga ganyen magariyar cikewa, kai ka ce kunnuwan giwaye ne.
ثمرها.
Sai ga 'ya'yan itaciyarta shi kuma kamar tulu saboda girma, tulun ma na garin Hajara.
قال.
Kala ya ce,
فلما غشيها من أمر الله ما غشيها.
yayin da abin da ya lulluɓe ta na daga lamarin Allah ya lulluɓe ta, to sai na ga ta canja.
ما من خلق الله.
Babu ɗaya daga cikin halittar Allah da yake da ikon da zai iya sifanta ta saboda kyawunta.
الله إلي ما.
To sai Allah ta'ala ya mun wahayin abin da ya wahayi gare shi.
ففرض علي 50 صلاة.
To sai ya farlanta min sallah 50 a cikin dare da wuni.
كل يوم. فنظرت
To sai na sako zuwa Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce,
فرض ربك.
على
Me Allah ta'ala ya farlanta a bisa al'ummarka?
50.
Sai na ce masa sallah 50 ce. Sai ce a koma zuwa uban inda ka gana da Ubangijinka, ka roƙe shi sauƙi, domin dai al'ummarka ba za su iya wannananka ba, domin ni na jarrabi bani Isra'ila, na jarraba su.
ألو التخفيف. فإن أمتك لا يطيقون ذلك. إني قد بلوت بني
Ƙala ya ce,
فرجعت إلى ربي.
sai na dawo zuwa ga inda na gana da Ubangiji na, sai na ce, ya Ubangiji, a sauƙaƙa ga al'ummata.
يا ربي عني خمسة.
To shikenan, sai Allah ya sarar min da guda biyar.
فرجعت إلى موسى.
Sun da 45 kenan. Na dawo gurin Annabi Musa, sai na ce Allah ya rage min guda biyar.
قلت
Sai Annabi Musa ya ce, hakika al'ummarka ba za su iya wannananka ba, ka koma inda ka gana da Ubangijinka, ka tambaye shi, ka roƙe shi sauƙi.
إن أمتك لا يطيقون ذلك. إلى
Ƙala sai ya ce, falam ban gushe ba ina komawa nan ga Ubangiji na madaukakin sarki da kuma tsakanin Annabi Musa, har sai da Allah ta'ala ya ce, ya Rasulallahi, to ga sunan salloli biyar ne, Eh, kowane wuni da kowane dare.
وبين ربي وبين موسى قال يا محمد إنهن خمس كل يوم وليلة. لكل صلاة عشر.
Kowace sallah tana da lada 10. Wannan dai wannan 50 din da aka yi niyya shi za a tabbatar, saboda kowace sallah guda ɗaya ladan ta 10 ne.
وتلك خمس.
To kaga ya zama to sallah 50 din kenan.
ولا أما بحسنة.
To ga ƙari ba wanda ya himmantu zai wani abu kyakkyawa,